Gida. Lalle in ka bar gida kana.
Salamu alaikum masu kallonmu akan watan tashar nan mai albarka, Gaskiya Plus TV. Barkanmu da sake saduwa a wannan jiko. Kamar yadda Hausawa ke maganar su, wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya. Mun muku alkawari da cewa za mu kawo muku sabon shiri bul daga leda. Shiri ne da yake kamar yadda muka bashi suna Tattaunawar Fatake. Fatake kuma ba abu ne da yake ya ɓuya gare ku ba. Atan shiri mai dogon zango da kuke kallo ba kan wani tasha ba, ba kan wata manhaja ba, sai akan Gaskiya Plus TV. Yau Talata mun shigo cikin wannan zaure naku na Gaskiya Plus, za mu yi tattaunawa akan zancen shiri mai dogon zango, wato Fatake. Kuna kallon mu kai tsaye akan Facebook Gaskiya TV. Sannan kuma idan kun sauke manhajan nan na RCS TV, nan ma idan kuka je za ku kalle mu kamar yadda kuke kallo akan television ko kuma channel ɗin Gaskiya Plus. Da farko ni mai gabatarwa sunana Salihu Shu'aibu Sarauta, da yake ina da abokan aiki ko kuma baƙi na da nake na gayyato su, za mu zo mu yi fashin baki akan zancen Fatake. Fatake ya kasance watan abu ne da yake ya shiga duk gidajenku sanadiyar an so mu haska ainihin zango na farko a wancan Lahadi. Wannan Lahadi kuma da ya shige an cire zango na biyu, wato episode 2. Mun ga yadda labarin ya ginu, mun ga yadda masu taka rawa kowanne ya taka rawarsa. A sandiyar haka abokan aiki na wanda za mu yi wannan gabatarwa tare da su ɗan uwana ne mata, wanda su kusan kaman gundarin labarin a kansu yake, shi sa sun fi mu ganin wasu abubuwa da yake ya bambanta ga mu yadda maza kila muke gani, saboda shiri ne da yake akwai manakisa, akwai kishi, akwai ainihin munafunci, ba abin da babu a shirin nan, akwai barkwanci. Sa duk abin da suka gani sun yi magana a kai. Kai kuma mai kallo ko ke kuma mai kallo, kina da dama ko kana da dama kai ma ka faɗi ra'ayinka. Ka iya zuwa Facebook ka turo da ra'ayinka. Haka akwai WhatsApp nambobi da muke bayarwa, 0559 030393 ko kuwa 0200 110000. Wato wannan shine abin da yake muka baku a matsayin inda za ku turo da ra'ayoyinku. Zan gabatar da waɗanda abokan aiki ne wajen gabatar da wannan shiri. Ni jagora ne kuma da su za mu yi wannan aiki. Da farko a cikin gida muna tare da Sayyada Zahara Fofana Sisi. Ya Zara, barka. Sai kuma a ɗaya hannun muna tare da Hajiya Hummu Abari. Hajiya Hummu, barka.
Sarauta.
Na'am.
To alhamdulillah, ina jin dai wanda bai kalla ba ya nemi kujera ya gyara ya zauna, saboda in ce da na duba abin da na gani, in dai in aka ce film, abu biyu nike ji duk mai kallo yake son ya gani, shine ilmantarwa da kuma nishaɗi. Kuma in ce cikin episode biyun ga da muka duba, kaman mutum na dandana maka zuma a ce ka duba ya yake, ina so in ga more of abin da next episode zai ilmantar da mu ko zai nishaɗantar da mu.
Na Zara, kamar yadda Hummu ta faɗi, yanzu ba episode 3 ba, yanzu muna yunwan gani episode 3 ne, don mun ga 1, mun ga 2. Fatake tun daga ginin farkon shi, kun ce somawan shi, Mun dai yi magana da ke. Ya kika ga labarin? Ya yake tafiya?
Gaskiya story dai akwai suspense ciki. Ya ake ce suspense?
Kaman akwai zaman neman ganin me zai faru.
Yes, akwai neman ganin me zai faru.
Zai faru, Na'am.
Akwai ababai da dama da za mu koyo ciki. Yeah. Yadda dai na gan shi kenan.
Ok. Sakonninku kamar yadda na faɗi kan Facebook, kuna kallon mu kai tsaye, ku rika turo da su. A Alaska Ramatu kika ce you are watching us from London, thank you, UK kenan. Sai kuma Bagis Adams Musa ce nice show. Sai Yusuf Aminu ce nice one, I'm watching you from Yola in Adamawa State, Nigeria. Sai Diyan Aura da kika ce you are watching us from New York, that's United States of America. Wannan kuma da ya turo sako, Kamalu Abdullahi da kace salam, sunana Balarabi Abdullahi, muna jin daɗin wannan shiri mai dogon zango, Allah ya ƙara basira da ainihin yin haka. Kuma bari soma da ke har yanzu. Mun ga Fatima, ita story yake around. A matsayinki, na san mace ne ki sa daga duba ki wasu maganganu. Fatima cikin normal setting, irin zaman gida ne, me yasa kaman ido ke kanta, musamman a cikin gidan da take?
Eh to, Sarauta, kaga mace in dai akwai ba batun kyau ba, sannan inda duka mace take single kamar yadda gidan haya yake nan, to be honest, yana da a bit, ya zan put shi,
Mace kaɗai,
yana kawo matsaloli.
Eh, yana da ɗan matsala.
Akwai matsaloli. Me yasa?
Yeah, 'cause in dai kamar yadda Fatima take, in dai ka duba yadda Fatima yake, tana da kira mai kyau, ga ta fara, maza da yawa suna kudayin wannan. Even though wannan da fara, man ce ba baka bane. Matan gidan almost naga kowa na da irin nashi kyau.
Nashi kala nan.
Amma tana razana su, saboda na san mijina mai son mata ne. Ga Fatima nan kaman wani zuban balaraba balaraba haka. Gaskiya ko ne
So kina ganin mazan gidan ko dole ne ido ya hau kanta?
There should be, there should be. Yasa ko ya kai wannan dai ya kamace ta sha shi.
Amma Zara, ni ban yi ra'ayi ba.
Well, ni ma na ganin dai saboda ba san babanta ba na farko. Kuma manta ba ta da miji, ba ta tare da wani namiji a gidan.
miji a gidan no.
Kuma ita Fatima kuma an san dai kamar akwai wanda za ta aura. Amma at any given time hankalinta ya yi sake. Ko kuwa hankalin mazajen da ke cikin gidan kuma zai iya sakewa.
Eh to, in ma haka nan ne, ai da
Kuma kin san mata kuma na da kishi.
kan umman ya kamace a ce Tun da ba ta da miji.
Ya kasance.
Amma ba batun wannan bane. Fatima tana da kyau. Budurwa ne, she's young. Ka understand? Yasa kowanne namiji zai yi sha'awan a ce ko da ma ba komi ba, like a samu fira tsakanin su.
Sai sa wannan.
Wannan ne kuma suna kaman gyalin gafa mazan mu kaman suna wani gaggaishe ta, tana wani gaggaisuwa by heart.
No.
So gaisuwan nan- Yeah, gaisuwan nan
Ana ba ta wani special attention.
To, amma ni kuma ta huskan da nike duba, ai shine gida ɗaya ake, kuma ko sun nan duka suna da, kowa na da miji. Ita ne kawai uwar, ina zuwa, uwar ainihin Fatima, ita ne kawai ba ta da miji, sai dai yarta Fatima. Sai sa in ma mazan suna da wani hali da matan su ke zargi da shi, ai kila sai dai waje, ba suspicion bai kamata ya kasance cikin gida ba.
No, ya kamace ya kasance gida.
Ai su ba su hada dangi ba.
Okay.
Isa kowane lokaci dai aure na ya zuwa tsakanin su.
Eh, ka san-
Domin kuma an aka duba addinin Musulunci, namiji na ya aure fudu maximum.
mata Na'am.
Isa mazan sun ya su je wurin Fatima kamar suna son ta da aure ko ta ya tabar ya sunan samarin ta nan ma ne, Jarmai.
Jarmai, na'am.
Za ta iya sake hankalinta kan Jarmai ta aure shi. Kuma yanda suke ganin nan, kamar yanda Humu ta faɗi, tana da kira mai kyau, ga kyawun skin in terms of complexion.
Na'am, fara ce.
Fara ce.
Na'am.
Ga gashinta kuma da sauransu. Yanda mata ke magana ma, kuma maza da yawa na son mata masu ladabi.
Kuma yanda ita sister nan ga da take takure ma mijinta, wai ta ya gaishe ko gaisuwa ma ta ya gaida, yeah.
Wandiya. Kina maganar Wandiya kenan?
Gaida Fatima ma nan ma, kin gani Babban kina gan kamar tana tsoro sosai.
Problem.
No, insecure.
So akwai lamarin insecurity, wato akwai wannan shakku na komai na iya faruwa.
Haka ne.
Because she's single. Ko da ba fara ba, ko baka ne, ko whatever. Mace dai, if you are single, you are a threat to other.
Wato wannan abu ne da yake yana nan ajiye. In dai mace ba ki da
aure ta gani Mijinta na yawan kallon other lady nan, Dole ta damu.
Ba ki da aure. Ke da shi na It's a threat. Don mun san you have rooms to four. So anytime no, shi da wannan da free, okay.
Ko wani abu ya iya faruwa.
So you see.
Kuna kallon shirin tattaunawar Fatake wanda kuke kallo kai tsaye akan Gaskiya Plus TV. Na ga sakonnin ku na zuwa, ni kuma na riƙa karanto su. Ainihin ya ce, "Salamu alaikum, suna na Khadija Ɗanladi Bala Goba. Wallahi fim ɗin ya min kyau sosai, fatan musamman ma fatan yadda aka hada wato tsakanin Ghana, Nigeria da kuma Niger. Gaskiya abin ya min daɗi a raina saboda ina son mutanen Ghana su ma suna son 'yan Najeriya. Kai, Allah ya haɗa kawunan mu baki ɗaya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya tsakanin mu. Jos Bauchi Road." Sai Suleiman PC da kace, "Keep up the good work." Sai Alaska Ramatu, Alaska Ramatu, yanzu za a ƙara cirewa. Kin ce you've not watched it yet, yanzu za a ƙara cirewa. Na san gobe definitely, insha Allah gobe kuma akwai, kan mu tashi na faɗi time ɗin da za a repeat. Ki ƙoƙari ki duba saboda ran Sunday sai ki prepare ki duba ainihin episode 3 wanda aga Humu ta prepare wannan kawai take jira ka gani. Suleiman PC kace, "Salamu alaikum," kace, "Ina jin daɗin kallon Fatake, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, kuma ina gaida ma'aikatan Gaskiya TV. Ni ne naku Suleiman PC daga Kwaya Kusar, waton Borno, Nigeria." Ku ci gaba da turo da sako. Na yanzu bari mu zo mu duba wani character kuma, shine Aladu, mijin ainihin Wandiya.
Wandiya.
Zara, bari fara da ke. Is it normal akwai irin wayannan mutane, ko dai kiran ta ne yake razanar da shi? Because ya yi wani timid ko mai ta duba cikin episode 1 ta kuma ta sa shi wanki ko cikin episode 1 ya zo shi da kanshi wanki. Ya akwai irin wannan maza?
Akwai su da yawa, suna nan da dama. Ka san in ka duba heightin, kamar sayin macin da namijin,
akwai bambanci.
Akwai bambanci sosai. Macen tana da dan kwari tafi mijinta.
No.
Wannan ma another like one factor ne. Na biyu kuma, mai yiwuwa shi mijin bai aiki, macen ke aiki take ciyar da shi.
Okay, there's a possibility.
Yes.
Wato haka na iya faruwa.
Haka na iya faruwa. Isa macen za ta decide komin da ke faruwa cikin gidan, cikin rayuwar shi, wanda zai yi magana da ma yana ya zama matsala. Na san wata macen da a ta ma aikinta ma, in ka yabe ta ka ce mata kamar, "Oh, aikin ki na da kyau, mafarin yata ta so ta zo ta yi aiki tare da ke kenan," shi ta ce kamar, "No, me yasa za a ce mata kamar ni aiki na na, me yasa za a ce min ni aiki na na da kyau?" Yasa ta bar wadansu ta zo, shi dai ta je wurin wadancan.
Wato ba su ma a yabi
Ba ta son ma a yabi wasu.
Sai dai ita.
Sai dai ita. To irin shi kuma ne shi Aladu da matan shi.
Da ke face.
Yeah.
Humu, Aladu karata ne da ba da nagari na yi dariya.
It's my favorite for now.
Wow, ya yi timid, ya yi kamar yana tsoron ta haka.
Tsoron matan shi sosai.
Sarauta. Kaga ni ban duban height aspect of matan shi.
Ba ki duba wannan fuska.
Ban duban wannan. Saboda babu wani kira da aka kira ma wani a ce irin wa'annan ya kamaci wannan ya ɗauka. Matan shi ne, amma tun da farko shi da kanshi ya yi sake. Bai ajiye kanshi matsayin da Allah ya ajiye shi Miji ba.
A matsayin miji ba.
Shi yasa ta riga ta hau shi. Kaga sake yana fitowa one wurin ciyarwa. Excuse my language.
Oh, yi magana.
Na biyu, wurin kwanciya. Na uku, firan tsakaninka da ita, sakewanka da wasu Ababen da kai kake yi cikin unguwa zai bar matanka ta rena ka irin haka? Don baki isa ki daga muryanki kan ma mijinki ba. Amma ka gani, da yake shi da kanshi ya riga ya sake from the beginning, in tana magana ma kamar yana shake.
Haka ne maganin.
Ita ta zama namiji, shi ya koma mace. Kaga ba kanta.
So far dai da yake ba mu duba sauran episode, shin in muka duba, ba wai muna rush muna judge, muna land to wani conclusion ba. Kila saboda kishin Fatima ne ya sa haka, kila a wani fanni na zamantakewansu, don ba mu ga wannan ba, ba mu gani ba, watakila ba haka yake ba. There's a possibility.
Sarauta, abinda za a fara shi, wai abinda aka riga aka yi shi cikin ɗaki shi ke yi like Yake
Ɗaki. yake fitowa. Wato abu ne da yake ko a ɗaki haka ake zama.
Ko a ɗaki ne haka ne. Don akwai ka in ka ga wanda za ta yi waje ɗaki ta yi abin nan, kana ganewa. Ko cikin magananta tana yi tana sayawa, tana yi tana ragawa. Amma wannan ba alamar ragawa ko sayawa cikin magananta.
Tana all out.
All out ne. Kuma tana yi tana point hand. Kuma mijinta ne fa.
Haka ne.
Yana so, kaga wannan ina gani yana so kamar wannan in ta riko shi, wallahi za ta mai da shi kamar
Kuma duka ba na mishi cikin ɗaki.
It's possible.
A ko mijinta matsi.
Abinci ma ya hana shi.
Yes, an ne sun zauna gidanmu.
Ikon Allah.
So you see.
Kamar dai yadda wato ake yin wani abun da ake ba yaro wuya.
Wanda ya ta kare shi. Yes.
Ana iya wato a samu.
Ki fito har cikin gida zai wanki ki sa mijinki fa. Yana akwai difference, akwai soyayya. Miji ya yi ma matan shi kan soyayya. Helping hand ne, yana helping ta ne. Amma wangan ga ba helping ba ne, ta tilasta mai ne.
Tana zuba ne.
Tilasawa ne. So akwai difference.
Kuna kallon shiri na waton tattaunawar fatake da ni da abokan aiki na, waton Saida Zahara Fofana Sise da kuma Hajiya Ummu Abari, da muke yau. Watan ku kuma kuna turo da ra'ayoyinku akan abin da kuke kallo. Kamar yadda muka faɗi, ku kuke kallon mu kan Facebook kun ya ku turo, wanda kuma kuke kallon mu waton kan ainihin manhaja na RCS, shi ma akwai dama ku turo da sako kan WhatsApp 0559030393 ko kuwa 020011000000. In ka turo, insha Allah mun karatu. Yanzu bari mu je mu duba wani karata, zancen ainihin masoya Fatima da Jarmai. Aka ce Ok, akwai magana hunga ɗin nan da aka yi, ni dai akwai magana, ni ba ma ban faɗi ku bakin ku da ji.
Ga mai magana nan.
Eh, mu ke magana. Oh, Fatima, Jarmai da Fatima, kamar yadda muka gani, Ummu, so ga yadda abubuwan suke, soyayyan suke yi, amma kana ganin akwai zancen shi ma insecurity, don saboda ya kwanta ya yi mafarki ga bako ya fito, bako kuma da yake su ya san shi. Akwai me zai sa wannan ni dan soyayya ya ƙarfi da Allah ma bai kamata ya zama ya razana ba.
Eh to, ai kaga dukkanin abin da kake so, kaga wani na ta gilmawa up and down kusa da abin.
Akwai magana.
Gaskiya ba za ka ɗauke shi lightly ba, za ka nuna damuwanka. Amma ai shi ma ba wai ya approaching ta haka ko abin ka san mace. Faruku ya zo, Audu ya zo, Muhammadu ya zo.
Kowa ya zo.
Kowa ya zo, amma wai wanda wukan shi ke ci.
Shi dai ya yanka.
So I don't see why zai damu too much har ya kai, ko da yake yana da right, anything can happen, you can't tell. So for now dai bari a bar shi a wurin, he is insecure.
A bar shi kan yana.
Eh, ai ba mu san me ke gaba ba.
Don na ga ya sa da baban shi zafi ma a yi sauri a yabin.
Eh to, yana da gaskiya, ai duka cikin insecurity kenan. Bai da tabbas, yana ganin kamar kai in ya lose guard fa, wannan gayin ya iya zo ya kwashe ta, don mace ne kuma kyakkyawa ce, Kowa ya wish ta zama mata.
Komi ya faru.
Yana da right ya gwada damuwan shi. Amma abin da na gani na yi a bit abin ga shine baban shi, baban Alhaji Jakada, yes.
Alhaji Jakada ke.
He looks rich.
Yana daidai gwargwado, shi ma rufa asirin shi.
He looks okay, but his son, dan shi, doesn't look, doesn't fit.
Me yasa?
Yeah, he doesn't fit the father.
Ah, no, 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 me da me yasa?
Yeah, don't excuse my language.
Faɗi.
He doesn't look presentable even compared to the father.
No, ah, ina so ki sami shi cikin Hausa, wato ba mutum kina gani
Idon baban shi ya waye, ya fi shi.
Baban ya dan kuɗin na dan show jikin baban. Don babana na da kuɗi dai, in at least a gan shi da muke school, in ka gan yaron mai kuɗi kana Yeah, wanga akwai kaɗan gida.
Ka san ka ga bambanci. Dada ba ne.
A bit that of dadaba, a bit of you know, but he looks a bit, a bit.
A jikin
That's why I ce
Umu, magana kin nan ban ra'ayi da shi, domin a yi duba Jarmai babban samari ne, sai za maybe shi yana ganin duk da yake bai aure ba, still yana under rumfan baban shi, wato cikin gidan baban shi. Amma in kin duba ma aikin da ya je, da zai sa ya je ya zaɓi aikin da yake yi.
Ni ba Hausa ba ne, amma I do understand kadan. Akwai wani karin magana da Hausa wai mai uwa gindin murhu Thank you.
ba ya ci tuwon shiga ba. Shi sa ya kamata a gani.
There should be a taste of that money
cikin jikin yaro.
Eh, don duba shirt da ya sa ma da shi da masoyiyar shi Da su shiga, da su fita.
He doesn't look serious. Oh, for an Outing, I expected No, even na expect wani abu daban.
Duba jeans trouser da ma ya sa da shirt.
As young man, okay, da budurwa za ku fita. I expected them to, so ban sani ba ko storyline ne ko director na, ba anya na ba.
Amma per dai kina ganin story da abin da kika gani, character.
It should be like maybe sun je wurin shaye-shaye, like ci abinci, wurin shaye-shaye.
Daga ya drive ne, ai motar baban shi ya doke daidai.
Come on. Yes, yana, it's part of it. Ya yi ma lalla ko basko bai da shi. But da fitan sun nan, I'm expecting somewhere like maybe a nice place, maybe beach or maybe a cool place with juice and You know what to eat.
wani abu.
They should have fun. But just shopping, can buy sugar.
Zara, inda shopping ne o. Ai maybe suna fita, amma wan maybe an fita kuma in kin duba wan akwai time ne, don akwai inda ita Fatima ke ce mai kamar ta gaya da mom ta in 3 hours ya kamata. To yasa maybe possibility da yasa aka je ya je ya dan kashe mata wani abu, kamar abin ya cika muku ido mata.
Amma cikin 3 hours na ma da an ya je a zauna ya babai da yawa, je beach, after beach ma a je a yi shopping nan, ko karya nake yi? Balle ma suna riƙe da mota, da su yau su je su yi shopping nan, su sa kayan cikin mota, then they go out.
To be honest, I expected to see that. Yes.
Amma shi ka fita da ita kamar sugar daddy da ke fita da yariyan shi.
That's what the sugar daddies do. They don't go out.
Interesting discussion muke yi. Sakonnin ku na zuwa email. Alhaji ka ce, "Salamu alaikum, sunana Ismail Abubakar, ina jin daɗin shirin Fatake, Allah ya ƙara basira," daga Jos, Anglo Channel 7, Nigeria. Sai Muhammad Abdullahi Kauru ka ce, "Gaskiya Film ya yi kyau, wannan zai nuna haɗin kai tsakanin Najeriya da Ghana, Allah ya ƙara ɗaukaka Gaskiya Plus." Muhammad Dan Lukuti daga Kauru Local Government, Kaduna State, Nigeria. Sai kuma Jama'atu Muhammad from Tofa, kika ce, "You are watching us live from Kumasi. Fatake is nice one." Thank you, mun gode Jama'atu Muhammad. Sai Adam D Isa da kace, "Masha Allah, ina matuƙar jin daɗin wannan shiri da Gaskiya TV kuke yi, Allah ya ƙara basira, amin." Daga Adam mijin Ummi, baban Farhan, Gangare, Jos. Mun gode Adam, a ci gaba da kallon mu. Sai Alasa Muhammad da kace zan an maimaita yau ƙarfe 8, a yanzu ƙarfe 8 ɗin kenan. Na san amma dai kan mu dai tashi kila kan mu kammala shirin mun faɗa mu gada muku lokacin da za a maimaita shi wannan abun da shi wannan shiri da muke na tattaunawar ainihin Fatake. Isaac Lawe, Isaac, ko ina kake, salute, na san kana kallon mu, kace, "Wow, fantastic show and a beautiful set. My regards to your guest Ummi." Yes, thank you so much. Na san tana ji, gaisuwa ne zuwa gare ki, Hajiya Ummi. Na'am, yanzu to bari mu zo mu duba ainihin wato mu komo back to compound house, saboda akwai neighbors Akwai wata da ta yi ta ma ta zo kamar ita instead of kashe wuta, kamar ta zama mai gado, don ita zo kamar tana zuga ainihin Wandiya. Kuma maganar ta yi kamar don da uwar Fatima ta fito ta zo ta ce, "Oh, nan ma da wani lokaci Ta bar gidan, za ta yi aure.
bar gidan."
Comment din matan ya yi nuni da cewa ta tafi mu huta. Wato kamar dai wani abu ne da ashe ba Wandiya kawai ke fi so.
Kawai, yeah.
Ai shi ne maganar da muka yi. Compound house ne, kowa na ciki da mijin shi. Ita ba matan aure ba ne take sakan su, so she's a threat to them.
Ai ko sofo da yake da 100 years, in ya ga abu mai kyau ya sani.
So definitely hankalin shi ya
Hankalin shi ya yi click ta wannan side.
Kaga mu Mu mata tunaninmu da naku ba
So fiyan kenan.
Daban ne.
guda ba ne.
Kice sabi.
Most of us, mace mai shekara 40 da mace mai 20, tana ita mai 40 tana ganin ita da ita duka are of the same age. Yeah.
Ko kina magana a matsayin ki na mace experience don
Mace. Kuma na imanin da yan waye na mace mata na kallo sun san abin da nake fari. Esa an ka duba wani abu ya gama mace da yar wanta mace, in za ta yi, she's all out, don ba ta dubanta shi dai maybe ita diyan cikinta, amma muddin ba cikinta ta fito ba, in dai ta taso budurwa ne, ba ta mata kallon yariya.
Balle ma yariyar da ta fara balaga.
Ta wanda ta balaga, no, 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 no. Ni haka bai ina kallon ni da ke duka mata da yawa.
Akwai kuna da wannan mentality.
Yes. Muna da wannan mentality.
Amma ba shi ga mu maza.
Eh, to ku kenan. Ai, mu
Eh, ko da yake ko da yake in dai baka zama kamar Mummuni ba. Mummuni ya je ya rafi rawar shi yana rage age shi.
No, ka san shi da baban nan 4 years.
Wai ce 8 years.
Yeah, so
Anyway, mun zo kan wannan karata. Shi yasa maganan ban sani ba, ke ma mace ce. Mata da ke kallo, gashi nan yar uwanku mace ta yi magana. Ban sani ba ko muka buɗe phone lines ko kuma ta message da kuke turowa. Shin kun, domin muna duba ainihin karata da aka gina around halayyarmu na yau da kullum. Shin haka ne Zara, gaskiya ne mace duka haka take gani ko dai?
Na ce 90%.
Wow, shi dai yana da yawa.
Cikin 100, 90% haka suke gani. Ko ni ma haka zan gani.
Ah.
Don ai ko ni ma mace ce, ni ma mace ce, kuma ko ya kai mijina, inda ni kadai ne matar shi, kowane time in ya fita, balle ma in dai mijina na da kyau, ni ina ganin shi yana da kyau ta shani suturan shi on point, wurin maganan shi on point, aikin da yake yi ma on point. Wani ma kamar yadda Wandiyan ga take kishi kan mijinta, mu dai gan dai kullum dai shi wanki yake yi, yayi wanki yayi shani, ba mu gan dai aikin da yake yi ba. Mai yiwuwa akwai abin da yake mata da ke so ni mata ido sosai. Saboda shi tana ganin no, ya kamaci ta Guard wannan abu.
Ta protect. Ta kare wannan.
Aha, so ya saura ma ita kadai, kar wani ya zo ya karɓi, domin ko ya haka yana da special qualities shi, kuma waɗannan qualities na ya ishe ta ko sun ishe ta, ba ta son wani ya shigo. Domin mu muna da wani perception kamar in dai mijina ya kara mata, zai iya duban ni da ya'yana yadda ya saba duban mu, ko kuwa zai raba yadda ya saba duban mu nan, zai raba shi biyu, ya duba ita wan, ya ba ni kuma ni da yayana rabi. Ko karya nake yi?
Wani ma ba ta tunani haka nan, tana tunanin kamar tun da ita ne amarya kuma yanzu ta zo, he sees her fresh, so komi ya channel.
Ya fita shaninta.
Komi hankalin shi a karkato kan
Yes, ya channel kan sabuwa.
Kan sabuwan.
Ka understand? So to be honest, akwai abin nan wurin.
Za a da ita da yaran kenan, she a concentrate kan
Yaranta ne, Faisal B Muhammad, kace you are watching us from Nigeria, Kano. Kace muna nan za mu bibiyi wannan shiri na fatake domin za a nishadantu, na ga alama. Kace muna fatan dan Najeriya ne zai nasara ya auri Fatima. Daga Faisal Babangida. An fara competition. Da ne to a'a, kai ba wani ba ke gani inda a'a, Umu. Umu.
Ban ce a to na ce wani ban ce komai ko.
Eh, amma Na'am.
Sarauta. Kaga I believe Okay, bari mu koma kan fannin wani abu daban.
You
Wannan bottle is like ruwa ke ciki.
Ruwa ne,
kowa kuma ya san ruwa, ko bakin famfo zaka buɗe shi.
ka je
Amma ya fito ga yadda zaka sarrafa bottle ga, ya ban sha'awa, ya baka sha'awa, ya ba mai kallo sha'awa, ya sai bottle ga at the rate of maybe 100 cedis. One ta riƙa the same bottle, amma la'alla bata packaging shi da kyau ba, ba a yarda sai shi ko 2 cedis.
Okay.
So kaga is very, very important.
so packaging Amanfoɔ.
Very, Very.
amanfoɔ. Amanfoɔ.
Don ai ko ni ma ni ma ban ganin mai agbada ko mai shaddan jin doki mai jeans.
Hey, ku turo da ra'ayoyinku, kun ji maganganun da ake yi kan set. Kenan Faisal B Muhammad Babangida, kila an yi ra'ayi da kai akan set ɗin nan, amma wani episode ɗin nan muke duba, ba mu san me episode din gaba zai haifa ba akan waton wannan shiri, ko in ce wannan ainihin shiri mai dogon zango na Fatake, inda kamar yadda kuka ji muna nan cikin gida kuma muna nan muna ainihin tattaunawa akan al'amura. Sannan Ustaz Muhammad Bashir, ka ce Gaskiya Plus, ina jin daɗin shirye-shirye ku, na so in ga tuta uku saboda kada uku suka yi, ƙasashe uku suka yi. Ai, wannan saƙo ya fito daga Niger ne.
Na san haka.
Kaka damu, ƙasashe uku ne, gaskiya ne, ka yi gaskiya, insha Allahu, insha Allahu, tunda ka yi wannan magana mu ma hankalin mu zai karkata wato a kai. Ustaz Muhammad Bashir, kowa na proud da nashi flag. Anyway, ga flag ɗin Najeriya, ga da Ghana, kaka damu, zaka ga na Niger, don mun ce ƙasashe uku aka gina wannan labari. Na'am, yanzu bari mu zo mu komo mu zo mu duba wani abu. Ahmed businessman ne, yana harkan business na goro wanda ya gada ne wajen mahaifinsa. Sai ya zo Ghana. Ghana kuma da ya zo, abokin hulɗan shi shine Alhaji Jakada, mahaifi na Jarmai. Scene ɗin nan nake son mu duba, sanda Jarmai ya dawo da mota bayan ya je ya siya, sun siyayya da Fatima, ya kai ta, ya je ya sauke, inda aka introduction, menene abin da kuka gani ciki? Domin shi Ahmed, ni dai a gani na akwai kallon da ya yi wa Jarmai, duk da yake ya taba ganin shi, ya san shi, receptionist ne a hotel din da yake sauka. Kallon da ya mai, ya kuka kallo? Mata ne ku, wannan san kuma kun gani.
Ni dai yadda na gani, kamar dai irin mutum ka gan yaro kana son ka cuce shi, kai kamar kai yaron ga zan yi da kai. Irin shi kenan, domin yana ganin su biyu suna son mace guda.
Shi fa na babu mu ce yana son ta, ya dai gani da amma ya ya akwai alama.
Yana son ta ne, domin it's Obvious.
Sauda.
It's obvious, domin yadda ya za ka gani mace, shi kana kallon ta kamar ba ka taba gani mace cikin rayuwanka Har ka trace ma saboda abin gashi kawai dai da ya faɗi, ka trace ma har gidanta.
rayuwanka ba, yes.
Ka zo kuma ka ganta da samari, bayan ka gan samarin kuma da baban shi, shi kana kallon shi wani kamar weird.
Eh, kin san akwai love at first sight.
First sight.
Ya ganta ta yi mai.
Lokaci ɗaya ne idan haɗuwansu a shagon Gwadabe, first haɗuwansu kenan.
Eh, sa Irin shi ne yake so ya yi ma
Ta yi mai. Ni ban gani.
Yana so, kina so kamar yana look down on him.
That's what I see.
Well, Kamar kika ce yadda ta yi magana.
It's possible. Ya take gani na.
In ka duba, na yi wani magana da na ce we should have
Mimi.
Have a feeling of kuɗi in body shi kadan. Okay, as dan businessman kamar wannan Alhaji, ya kamace a ce A ga alaman he's looking okay, but his appearance nan, shi wanga one maybe ya gan shi a reception, right?
a ga alama.
Eh.
Before, hey, maybe the look will be like the look will be like, "Oh, okay, so dan wani ne."
No, ya gan shi bakin kofin gidan su Fatima. Ashe baban shi ke ga.
Maybe that's the look. "Oh, okay, ashe dan wani ne." Ya ce wasan ya yi kyau saboda shi da baban shi ke business, ba shi ba.
Kuma ka duba ma, Ahmed ya zamo kamar superior Wurin aiki, kamar ta sha'anin business.
Kan yaro, kan
In ka duba ta fuskan aiki ma, kaman yana ma level su ma ba guda ba.
Yasa na ce he is dealing with the dad. Yana aikin shi ya ba shi wannan matsayin nan, shi da baban shi ne.
Yasa Ganin cewa ni da mahaifinka ne muke.
Yasa
ba wata
Kai yaro ne.
Wurin aka introduce shi, aka ba shi, yana kamar, oh, ai kaman game ne da aka riga aka ci aka kare.
wanda yaro ne ai.
Okay.
Domin muka ga ma inda shi da shi Ahmed da abokin shi suka yi fira cikin ɗakin, yanda ya yi maganan ma kamar, oh, wanga dai shi na gama da shi, kai zaka gwada min abin da zuciya na zai
Ka gane?
ke so.
faɗi.
Okay.
Ka gani?
And one thing, inda baban ya introduce
Yasa
Jarmai.
Jarmai ya ba shi, in ka duba, saboda baban shi ya zama wajibi ya ba shi girma.
Yes.
So ya mai gaisuwan ban girma.
Ban girma ya To abin da nike son mu duba kenan.
By going down. Yes.
Ya bashi don saboda albarkacin babansa.
Yes. So ka gani, if I'm in the same rank with your father, then who are you?
Okay, yanzu mu zo normal, mun san Jarmai is a receptionist, mutum ne da yake yana tarban baki a hotel. Ya san Ahmed saboda sanda Ahmed ma ya zo, suka zo hotel din, shi ya tuna ka, "Oh, okay, kai ne bako da ke zuwa Najeriya a can." Amma da suka ya komo ya zo ya same shi, na ga receptionist mutum ne bako da yake ka sani, ya tambaye shi wani room number Ɗakin wani lamba ne ɗakin wani.
wani ne.
Muna ga wannan tambayar ni ma Ummu ya yi shi.
Ni dai I'm okay with Tambayan da Ya yi mai.
tambayan da ya mai. Jarmai.
Don my office is my office. Yeah.
Ah, no, Ummu, nan ni ma ni Ni a tan ni yanzu ka ce rank ai.
No. Da Pure water nike sayarwa. I want you to get me right oh. But when I take side, no.
A'a.
Don't get me wrong.
But I'm not getting you wrong.
My office is my office. Ka shigo office na, you should respect me. And as a customer, ni kuma ya kamaci in ba.
Me ya faru wajen?
With the way ya shigo, ya mai tambaya gatsau kaman wanda akwai, kaman wanda bai san shi ba.
To amma me yasa shigo ne ya tambaye shi wani ɗaki?
Dole ne ya tambaye shi, domin ya ba shi ma wrong key, ya ba shi wrong shafin daki, dole ya samu magana.
Me yasa dai ba shi? Ya san ɗakin da yake, shi ya tarbo shi.
Mai yiwa ya manta.
A wannan ranar zai manta.
Ya manta.
Wurin nan maybe are more than
Umu, maganganun kulla, Umu, maganganun kulla. Zara, a wannan
No, domin ko cikin school ma, in ka je cikin school, ka je ka karɓi shafin ka, an san ga room ka, amma an tambaye ka room number sannan a baka shafi.
Yana aikin shi ne.
Aikin shi ne kawai. Yanzu in ya ba shi wrong number, ya je buɗe shafin, ya buɗe ɗakin Ba ɗakin shi ba ne, mai yiwa ya
ɗakin da ba shi ba ne. To ba shi cikin hayyacin shi ne. Akwai is incompetent saboda ka kamata guest ka duka ka san kowa.
Bai iya gane room number kowa.
Maybe inda yake aikin nan mutane kaman 100 Da yankai na shigowa.
na shigowa.
I'm not a computer to save each and everybody's name and room number. No, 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 no. I have to ask you. Na tambaye ka, what's your room number? So in baka key.
Okay.
Business is always business. Ba a kara wani abin ga cikin business.
Sako daga Jos Channel 7 a Najeriya, Maryam Abubakar kace, "Salamu alaikum wa barakatu. Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na Fataki. Allah ya ƙara mana haɗin kai." Mun gode, kuma ku ci gaba da turo da sakonnin ku haka muna karantowa. Amma ni dai a nan ni na ganin laifin, duk da yake lamarin kishi, ai zuciya ba ta da ƙashi. Ya ga gashi nan an shigo, normally a yadda yake tarbon shi ba haka ya tarbe shi ba. Sannan kuma har ya tambaye shi wani ɗaki. Don ni dai normal na san in dai bako ne, na san receptionist ya riga ya saba da kai. Yasa da ka zo ya san a wanga ke room 7, wanke room 11 ko wada, ba dole sai na tambaye ka ba.
Cikin maganan ka, ka ce da safe ya zo ya karɓi ɗaki. So ba abin ga ba ne in sa mai shi nan cikin kayo don ya zo bako. Akwai baki da yawa da ke zuwa. So ni dai wurina, it's okay.
It's okay for me too.
Kun ji yan is okay na nan cikin gida. Ban sani ba kuma is it okay ku masu kallo, domin sakonnin ku da suke shigowa haka muke so muna karanto su. Wannan mata ko they are controversial, they are, na lura ina zo gun mata akwai yadda suke magana, nan kuma akwai ajandan da kila su ma suke shiryawa set ɗin. Domin ni dai ban yi ra'ayi ba, muna soyayya da budurwata wanda a Ghana, Ce kawai wani bako can ya zo lokaci guda ya zo ya dabulta al'amura, dole dole akwai issue. Amma nan ga Zara da Hajiya Ummu, wani abu daban suke faɗa. Yarim Simila ya ce, "Salamu alaikum, ni masoyin Gaskiya TV ne daga ƙasar Cameroon kake kallon mu." Mun gode. Sorry, ana kallon mu from US, from London, UK kenan, ga kuma Cameroon, Nigeria dai su wannan uwa uba. Nan za mu je mu ɗan sha ruwa na minti 1. In muka dawo za mu zo mu duba wasu characters na cikin labarin. Kuma kamar yadda na faɗa muku, ke ɗauke kallon mu kai tsaye, akwai dama na mun buɗe phone lines da wuri saboda ku muke nan. In so kun kalli ainihin Fatake episode 1, episode 2, menene ra'ayinku a cikin gida? Dai na da controversial ladies wanda tare yau da ni da su ba mu buga ba, da saboda ban son abin nan, don ni ma ban yi ra'ayi da abubuwa da duk da yake tare muke gabatar da shirin nan, amma tun da muke kallo na ce kai, mun yi ɗan gadadamin nan, gashi kuma yanzu kan set sun zo suna nuna biases ɗinsu. Ba sani ba kuma masu kallo mun yi daidai da ku, amma sai mun dawo daga hutu na takaitaccen lokaci, ɗan minti 1 bayan mun sha ruwa, muka dawo sai mu ɗora daga inda muka ajiye. Ku dakace mu.
Ba fatake, duk inda kake, ka zan tuna da baya, kalle ka mance gida. Lalle in ka bar gida, kana.
Barkanmu da dawowa akan shirin na Tattaunawar Fatake tare da ni Salu Shaib Sarauta da kuma Ummu Abari da kuma ainihin Sayyada Zahra. Da yau muna tattaunawa ne akan Fatake. Wannan shiri za kuma maimaita shi a ranar Juma'a da ƙarfe 11 agogon Ghana kenan, waton agogon Ghana ƙarfe 11 na dare kenan ranar Juma'a, sai kuma 12 kenan agogon Najeriya, sai kuma ranar Asabar da ƙarfe 2 na yamma, shi ma ƙarfe 3 kenan a Najeriya, sai kuma ranar Lahadi da safe, wato ƙarfe 8 na safe. Bayan kun kalla sai ku zauna ku yi dako, da daddare ƙarfe 8 sai ku hau episode 3 na Fatake. Umu.
Sarauta.
Yanzu kamar yadda na faɗi, akwai saƙonni da suka shigo. Wani ma bai yi ra'ayi da ku ba, akwai wanda ya nuna cewa a magana na haka ne, domin shi a ganin shi ya kamata kowane reception, don aikin receptionist through kai kowa ke shigowa hotel yake zama, yake samun ɗaki, kai ka bayi, shi yasa ka san komai, kana da record, kuma ka san kowa by huska. Shi yasa in dai har baka san a yanzu, for example.
Sarauta, ya yayu. Ya yayu ya ga hotel like Movenpick, hotel like manya-manyan hotel gari, you can't expect me in ka zo record, kamar yadda ka ce record, ba ka kawai ka sai ka ce min my key, shan dokon baka. No, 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 no. Amanan mutane
Amma an san kowa, in shi da na ce.
An san ka, but when you come, you obey the rules by maybe room number kaza kaza, there should be something. Ban taba aikin receptionist ba and ban taba come across wani abu haka, but I know there should be something da in ka je za ka yi magana ne, sai a duba, okay, room kaza, wani Salifu kaza, okay, in Salifu kaza ne, room number kaza, Maka baka.
A cire a bashi.
Ba baka kawai ka saya don na san face ka kawai in cire shi.
Anyway, Alhassan Muhammad, kai ka turo ka ce gaskiya ne sarki, receptionist ya kamata ya san key din kowa wanda ya yi lodging a hotel. Sai kuma anyway, na based on kai abin da ka turo nan, ya so mu je next abin da za mu tattauna. Alhassan Muhammad ka ce, "Salamu alaikum, ina son ku tattauna akan tambayar da Fatima ta yi wa mahaifiyarta na mahaifinta." Na san an yi ajiyar zuciya, akwai magana wajen Zara. Wani abin ma ya so ya kawo friction, ya so ya kawo dan matsala tsakanin Da uwarta.
Fatima da uwarta.
Dalili kuwa saboda ina jin akwai wani abun da yake uwar tana da wannan bakin ciki, sai sa so da yawa in yariyan ta tambaye ta wannan magana bata cika zuwa to. Amma wannan ranar Kin duba, Fatima ta zo da wani mission ne, saboda ta fita da saurayinta wanda take so, kuma ya nuna mata, ya tashi ma a wannan safiyan before su ya call ta, ya ce mata good news. Yasa da farin ciki ta fita, da farin ciki ta dawo cewa mahaifin shi ya accept da zo. Dole ne ta zo ta yi wannan tambaya.
Dole ne.
To mene problem uwar?
Maybe mai yiwuwa uwan tana gani ita kadai ta rene Fatima tun tana yarinya.
Yariya, na'am.
Yana iya possible kuma kamar lokacin da tun ma ba a haifi Fatima ba, shi ba baban. Da ya zo, kamar yadda yan kasuwanci aka sani yanda me shi bai zama wuri guda.
A shi ne fataken kenan.
Yes.
Shi ba fatake ne, ya tashi daga nan ya je nan, ya je wannan.
Yasa ko ina zai je duka ya kamaci, ka gane.
Sam.
Wani balle maza, mun ji wai, ko ba ki ji ba? Mun ji wai maza dai ba su iya kamun kansu kamar yadda mata.
No, wannan faɗi ne ake yi.
To, ban san dai how true
true that is ba, but do you believe, do you think haka ne? Faɗi, ana faɗin komai ai kenan. Ai aje ni ma na iya in je in ce in faɗi wani abu game da ce mata kaza ko kaza da kaza, maybe it's not true.
I think it's so based on maybe waɗansu da na gani. Yes, so I think it's
Sai sa dalilin da ya sa kowane ƙasa ya je, in dai fatauci ya kama shi je zauna, in dai ya yi wata 1, wata 2, ya kamata ya nemi mace.
Ya gan bai iya ya zauna.
Gara ya aure.
Shi kadai, gara ya yi aure. Kuma aikin bai da guarantee kamar ya komo ko bai komowa.
Komowa.
Domin tafiyan mota ne. Ko jirgin sama ne ko na ruwa ne. Ba mu da 100% guarantee kamar ya komo a raye. Ko za a kira ni a ce kamar ya samu hasarin mota kan hanya ko wani abu ne, ko mai yiwuwa kuma yana da iyali wani wuri. Kuma bai san matan shi ga kuma ta ɗauki ciki ba. Shi dai nashi dai ne ya zo ya satisfy kanshi, ya wuce. Waɗansu kuma na nan ma ba aure ma suka yi ba. Sha hayayyafa yara, a tashi a wuce, shi kenan, that is it. Muka duba yan galamsey Chinese ga kuma.
Su ma sun zo sun sa wannan abubuwa.
Eh, sun zo sun yi da yawa nan ga.
Okay, last na duba wani documentary da ake nuna yaran wani ƙauye an hayayyafa ga kin gani suna da
Sun zo sun yi. In aka duba ma history side ma na ma tushen su, in muka faɗi ma an yi dariya saboda mun zama bakake. Tushen su garin Larabawa ne suka fito. To, amma wani abu ne ya kawo su Africa, suka zo suka yi aure, suka hayayyafa. To, su fortunately for them nan kuma sun zo ba su koma garukansu ba.
Sai suka zauna, Suka zama 'yan Ghana.
Suka saura. Mai yiwuwa kuma suna da iyalai can, suka bar su suka zo nan. Isa dole ne kuma yarinya in kika tashi ko yaro da ya tashi bai gan baban shi ba, dole ne ya tambaya kamar ina babana.
So wannan is legitimate question ne.
Dole ne.
Yaro ko ya za a yi wata ran ya tambaya.
Ya tambaya.
Especially
balle ma zancen aure ya shigo ciki, dole an tambaya.
Umu.
Sarauta.
Na'am.
Ina gani a ra'ayina, umman nan ba ta da wani excuse
na ba za ta gaya Fatima
cewa ba ta gwada mata babanta, ko ya zamanto wani abin baki ba, ya zamanto ai dai ba ke kai ma kanki ciki ba. Ba ke kai ma kanki ciki ba.
Definitely.
Right yariyan ne ta san, don babu yaro, ba yaro duka bai da inda yake gadara da shi da ya kai gidan uban shi. In ka duba, akwai wani scene da aka zo ana gaya ma baban Jarmai, ana like, ana sa mai magana.
Magana.
Har ya saya cewa she in an Nemo ubanta.
nemo uban.
Yaro duka dole ya yi gadara da gidan uban shi. Kuma matan da ke cewa saboda ni kadai na yi wahala, sa ni ban ra'ayin wai domin an rabu na yi hushi na kama yara na ni dan duba. Wallahi ki ma ki a banza. Ko kin yi, kin yi a banza, saboda gobe yaron nan ya nemi gidan uban shi.
Baban shi.
Responsibility baba, ba mu fi Allah wayo ba.
Dole ne, Allah ai shine shine komai.
Ba mu fi Allah wayo Aha, isa dole ne mace ke baki da yara. An ji wani an baki ajiya ne.
Okay.
You are not in position ki ce me yasa za ta tambaye, in ba ta tambaye, ke kin san ubanki ko? In ba ta tambaye, ta ɗauki uban wa ta mai da shi nata. Dole ne ta san asalinta. Dole ne, wannan wajibi ne. Isa in kina da ɗiya ko Kana da abin ga waya ce wai domin na yi wushi ni kada zan riƙa diya na, ni wuri na mistake ne. Ya kamata ki gwada mata ga gidan ubanki, ga wanga shine babanki.
Ko ya zai kuma, ko da ya mutu ne, dole an samu.
Yadda za ki yi ki ya take responsibility shi as a father, ko da ya kama ki kai shi gidan hukuma ne, you should do it.
Jamilu Ibrahim kace 45 minutes every week is too small. How can you bring such a nice series for 45 minutes with advertisements? Please, come on, we want to feel the movie. So add Saturday for us.
Hey, It's a taste.
Hey, Wala ku kawo kuɗi, ku kawo advert.
It's a taste.
Ku kawo advert, in ku kawo advert kila mu ya mu cire muku ma five times a week. In dai har kun kawo kuɗi. Kan airtime shi ma wani abu ne. Sai sa wala Jamilu, na san ana sauraren ka insha Allah aka muke su da dai kai ma da ka duba ka ce ga abin da yake akwai ra'ayi ne da wasu ke kawo, amma ka duba series ai gara gara na yin shi haka yaso a bar mutane cikin Suspense.
Suspense.
Za ka kana Allah Allah Lahadi ya kai to, amma haka yake. Don Allah, kamar yadda yake wannan shiri na Fatake mai dogon zango shiri ne da ya kai kusan shekara ɗaya ana yi. Yasa in kana da wani ainihin haja, abin da kake tallatarwa ko ya yake, ka yi ƙoƙari ka tuntubi waton Gaskiya TV, ya so ka kasance ka kawo product ɗinka, saboda yau a ta Kannywood gaba ɗaya irin zantukan da suka yi kan ma mu fara sakan ainihin Fatake, kasancewa an yi aiki, and so far response da muke samu a nuna cewa an yaba da aiki. Shi yasa kowa na son ya ga me ke kan Fatake. Yasa kasuwan da ke ci kuma wajen kai ma kake son ka zo ka ajiye abu. Shi yasa muna kira, mun ba da nambobi da za ku kira duk lokacin da kuke bukatan wato ku shigar da ainihin tallar ku. Na bari mu zo kan character Mummuni. Shi ainihin da shi da mahaifiyar Fatima yan uwa ne, brother ta ne, to yana taimaka musu, shi ke kula. Amma shi ma yayyen shi, yawan kin duba cikin episode 1, lokacin da zai aike ta, ya ce ta zo gida, ita yarinyar ma tana tsoro in ya gayyace ta gida wajen. In ta zo, wani irin firarraki da yake mata da wasu abubuwa da yake yi, hankali bai ɗauka. Har matan shi da kanta ita ma she's not secured. Sai sa irin wannan mazan kuma rafaninta ne, quite alright. Ko mu barin fara da ke.
Suna da yawa.
Allah samu.
Suna da yawa, ba tara su ba ne. Wani namijin na nan shede bai gani ba. Shi shede bai gani ba. Kowane kyan shi abinci yana son shi ya ɗan lasa. Kowa da halin shi, shi kuma halin shi ne. In ba jaraba da abin gaba, wa har ya kai ya haife ta. Amma wani kwaɗayi ne zai sa wannan?
Ai ko da ma ya kai ya haife ta,
ya duba relationship.
Zai iya aurenta.
Yes.
Amma ya duba da relationship da ke tsakanin
Banki banki zai iya auren ta.
Ta huskan shekaru.
Amma in ka ɗauki mai shi as Yarka, kana support.
diyanka.
Ma ni ban zo in support ku saboda ina so support ba, ina yi ne saboda ki bani yanki. In ta yadda fine, ba ta yadda ba fine. Amma kana yi kuma shi kana son ka
Akwai aure tsakanin
Ba aure ma tsakanin su.
Ai ba na jini ne.
Saboda Eh, ya brother ta dai na jini.
Like ina gwada na jini ne wurin ubanta.
Shi A Uwa.
Wurin uwar.
Rafaninta ne.
Kawo ta
Kuma yana da da ne.
In Rafani ne. Akwai wani, I don't know how they do it, amma akwai yadda kuma ake yi connection of aure.
A ta ma side ubanni ma akwai waɗanda ke wani.
Eh, akwai wurin na yi. Wai rafaninta ne amma na aure, irin wai auren gida ko menene ne.
Amma side ubanni ma akwai wayanda kamar a ce babana ƙarami yana sha'awa na.
Yana yayi.
Misali,
Sha'awa daban, amma aure na sa akwai wayanda ake a ce wai rafani na ne ya aure ni. O akwai shi haka nan.
Wannan dai ban taɓa ji ba, amma in dai dan rafani dai.
Amma tun da kai baka gwada.
Ya kamata ya kiyaye.
Baka gwada baka gwada
Wannan dai yana
Yeah, possible.
abin ganka ba za ka use.
Kamar a ce dan namiji Mace, kamar yadda muka sani.
Yes, da dan mace. Inda za ka use kai naka saboda kana dan ba da kuɗin biscuit ko kuɗin toffee yasa kana son ka bi bayan bango dai, wannan Sai ka koma
Da shiga yi wai da shiga yanki ta bayan.
AU10, AU10.
Muhammad Ismail kace, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, Allah ya sa albarka. Wato muna jiran sabon episode. Yau Talata ka fara jiran sabon episode, ranar Lahadi kenan insha Allah. Allah ya nuna mana. Muhammad Ismail daga Niger, thank you. Muhammad Ismail, har yanzu kace ya kamata ta nuna mata ubanta. Sai Hamdiya kika ce, "Can you please reduce the adverts? It's making the series short." Wai mun iya rage ainihin tallace-tallace? Ba tallace-tallace kuma yi abubuwa ba su. Anyway, na sani mun duba mu yi wani abu about it in akwai abin da za mu yi, amma advert shi ke tafiyar da al'amura. Alhassan Muhammad kace, na ji daɗin ganin hulunan nan a shagonka, domin wasu daga ciki daga kasuwar Kurmi, Najeriya ake siya a kai su Ghana. Mahaifina yana da customers daga Ghana da yawa. Alan hula ta kasan daga inda ka wuta. Anyway, kai kana magana ne kai wa ka ji daɗin ganin hulunan nan a shago. Ok, shagon wato Gwadabi kenan, domin wasu daga ciki daga kasuwar Kurmi, Najeriya ake saya a kai su Ghana. Anyway, ba ka sani, kila ka sani ko nan Ghana mu ma muna saka huluna, ba ka sani ba. Malam Alhassan Muhammad, anyway, ra'ayinka ka turo. Yanzu kan mu je mu buɗe phone lines an jima mu ji ra'ayoyin al'umma. Wani character ne ya move ku cikin episode 2? Let's talk of episode 2 don mu gane shi.
Ni dai na Gwadabi ne.
Ya move ku me yayi, me Gwadabi?
Na Gwadabi ya move na, domin ba aure ba tare da uba ba. Ko ya yake, ya kamace a ce akwai wanda ma ya represent uban, da ya fito side uban ma, ya zo ya saya matsayin uban ko da ma ba uban. Domin in dai magana ma ya taso in the future, kamar wani magana ya taso ta side ita amaryan, wurin side mazajinta, akwai waɗansu maganganu mata ba su iya su yi, manni ba su iya su yi, mazaje za su saya su yi waɗannan maganganu. Yasa ko ya kai da ya kamaci ta samu babanninta kuma su yi aware kamar 'yarmu za ta yi aure, mu kuma ya kamaci mu witness auren nan, mu amince kamar eh, mun doki 'yarmu mun ba family kaza. Wannan ma yana create wani source of security for mace nan. Ko da ma side maza nan ko namijin ma zai yi wani gidigi, kamar ni babani na kan gaba, kamar ina ba kowa tsoro ba ne. Babanni na yanzu ga nan suka ga kamar wani zai mini basa basa, ba su yadda.
Oh, okay. Suna protecting ki daidai gwargwado.
Haka ne. Ba su yadda. Sun taso yana nan dai kamar ba mu yawan ganin juna, amma in dai time ya kai kamar ya kamaci in kirawo babanni na ko kuwa in involve babanni na cikin wanga abu, kuma right su ne, ban yan hana su.
Dole ne. Okay. Sakonni na shigowa. Wannan ce, salamu alaikum, sunana Ismail, ni ne masoyin Gaskiya TV a ƙasar Cameroon. Mun karanta wannan. Sai kuma wannan ya ce, sunana Muhammad Sani Mai Kwauri daga Kano. Ina muku fatan alheri, kuma gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, suna ƙayatar da mu. Kace Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV na kuma gode. Sai wannan ya ce, muna kallon tattaunawar fatake live, masha Allah, shirin yana kyau ƙwarai, musamman da aka haɗa ƙasar Ghana, Najeriya da Niger. Wannan sako daga Kano, Najeriya. Sai wannan sako da ya ce, masha Allah, sunana Alhaji Anas, this very interesting program. 55, kace 55% of women holding children like that. Wato kada akwai mata kusan kaso 55 da suke da irin wannan matsala, suna da 'ya'ya da yake. Okay, sai ka ce maganar hotel Jarmai ya yi daidai, saboda customer yana iya canza ɗaki a koyaushe, ya canza ɗaki ko ya gani yana da iko ya canza ɗaki, ko da ya ce ko kyankyaso ya gani, ka ce yana iya da iko ya canza ɗaki, yana da wannan damar. Kuma ai hotel okay. Ka ce assalamu alaikum, muna jin daɗin wannan shiri daga filin sukuwa a Jos Irke. Kuma ka ce 'yan ma'aikatan hotel ai suna shifting ko? Eh, suna shift, amma Shi wannan ya san shi. To, ni abin da ni nake faɗi gida, amma kusan kaman kun yi ra'ayi da Zara da Ummi akan wannan. Anyway, Ummu, ai maganan zancen ta ce Gwadabe, ban san me kike da shi to say about Gwadabe ba. Kasa. Nana Kasa.
Ba easy ba ne. To be honest, irin Gwadabe suna da yawa cikin society mu. Yes, cikin zangonnin mu. Na yi imani ya sha ganin Fatima da Jarmai, ya sha ganin su. Amma ka gani da yake shi inda yake alheri bai sauka. Shi yasa da gudu da gaisuwa ya je meet baban Jarmai, Saboda ya zuba musu kasa.
Jarmai. Sai da abin da ya faɗi ba haka ba ne.
Ai babu inda ma da ce don ba ta da uba yasa ba iya ɗaura mata aure.
An iya daura.
Ko akwai wani abu haka nan? Yes. Mun ga da yawa cikin
Balle ma da ya je, wanda ya je iske ma rafani.
Rafani ne. Yana da right, ya iya saya ya daura mata aure.
Komi, of course.
Kai, ba rafani ba ma.
Ko wani dattijo.
ko da Wani ne, in dai musulmi ne, zai iya saya as uba ya daura mata aure. To me zai, ka gani zango, serious, zango mu, well, bari mu bar shi a haka.
Ana kallon mu internationally ne.
Yes.
Maybe watakila ba zangonnin da ko ina, kila akwai irin wannan matsalolin.
Yasa na ce zangon mu ko ina, inda mu muke, mun iya ɓata abu. Especially da mun gan ka samu ci gaba kaɗan. Ba wurin aure ba, wurin aikinka ne, wurin wani abu ne, an samu wani aibi da za a aibanta abin saboda dai ka samu problem.
Okay.
A dai ga ka je gaba dai, yanzu ga mai shi na da problem.
Kuma yanda yi nan ma yayi kamar yana da matsala ma dama da Fatima.
Bai da Kowane matsala.
Domin in kika duba cikin Episode 1 nan, ai da Fatima ta je ta sai
neman ya ɓata abin ne.
Ta je ta karɓo hula.
Ta je karɓo hula.
Yes.
Shagon shi.
Shagon shi. Kamar yanda ma ta yi magana da shi, sananin abin ga son sauri. Cikin son sauri, ban sani ban dai wannan dai sa ta yi magana da shi sauri sauri haka ne ta yi, like, ba ta kwantar da hankalinta ta yi magana da shi ba. Isa mai yiwuwa shi kuma ya tun doki wannan
Yana da wannan
niyya.
Niyya ya sa zuciyar shi kamar kai yarinyan ga zan yi da ita.
Eh, to kin san mu mata, especially when muna wayanda ke tasowa, akwai wani lokaci na yance yaranta na cikin wani, wani kuma tana ganin kamar I don't want to waste my time kanka.
Amma ita da kanta tana da problem da rafaninta. Domin akwai scene cikin episode 1 da take gaya da manta, suna tafiya da manta za su zo gida, yake cewa, "Rafani na Mummuni ya ce in zo, ni ban so in je." Sai manta ce, "A me yasa? Rafanin ki ne, duk irin taimako da yana support mu da wasu abubuwa." Zai je maybe wasu firarraki. To shi ita kuma ta san Mummuni abokin Gwadabe ne. So sa maybe duka haka take kallon su.
Ba wannan kadai ba ne. Kaga ya fito da attitude da shi rafanin ya gwada mata kamar abin da yana neman ta.
yake
Ka understand? Da ya mata ne kamar uba, yanda uba ba zai sa feeling for diyan shi towards wani abu haka nan ba. Yasa ta duba waɗanda ke around shi duka. Haka
kamar nan ne. Haka suke.
Okay.
So she'll be extra careful.
Kin ga scene da nake faɗi da yake, yes, nan take gaya mata.
So tana extra careful.
Okay.
She have to, don in dai abokin babana wanda nake mai kallon uba, ba shi da kanshi yayi haka nan, na ga abokin shi.
Of course. So there is that, akwai wannan
akwai possibility ta yi irin wannan. Ba ta son ta ba da wani loose chance, balle ya samu daman yin abin da ya ga dama da ita.
Okay.
Balle ma ya kuma ce mata ta yi hakuri, ya deal da wan ya kare.
Ya kare.
Sannan. Ba ta san firan da shi ma zai mata ba.
Okay. Hajiya Rabia America Turo Zaki kace, "I'm proud of the show." Ce kina alfahari da waton wannan shiri. Mu ma muna alfahari da ku, ku ci gaba da kallo, ku gaya wa masu hajoji, masu harkar waton kasuwanci su kawo hajarsu ya so mu tallatar musu. Asiya Abdullahi kace, "I'm watching from Mubi, Adamawa State, Nigeria. Ku ci gaba da kokari, muna jin daɗin shirye-shiryenku musamman Fatake series. Thank you. Nasir Suleiman kace, "Salamu alaikum, suna na Nasir daga Zaria, Najeriya. Ina jin daɗin kallon Fatake series. Allah ya ƙara basira." Sai Fuab B Man kace, "Salamu alaikum, ina jin daɗin wannan shiri, amma don Allah tallace-tallace ya yi yawa." Ok, Muhammad daga Kaduna, Najeriya. Ta ce tallace-tallacen nan kuna complain, amma haka yake. Na san haka kuke kowane series kuke kallo akan wasu channels daban, haka yake, tallace-tallace na shigowa saboda shi ne yake tallafa wa ainihin shirin, saboda lamarin production a zo cikin gida. Wannan duka suna da experience na production, sun san kai a ta wannan ma yanzu aikin nan da muke yi production ne, ya zo da wani cost ne. Live ɗin nan da muke ɗauka akan kuke kallo kan Gaskiya ya zo da wani cost ne. Sannan ga Facebook da kuke kallon mu kai tsaye, amfanin data, ai data ke ake stream, shi ma yana zuwa da wani cost ne. Ga wuta da aka haska studio nan kuke kallon mu, shi ma yana zuwa da nashi cost. Shi yasa ya kamata mu riƙa fahimtar cewa aiki ne ake yi. To amma wannan korafi da kuka kawo, na san management da kuma ainihin UK Entertainment suna kallo, kuma insha Allah duk wani abin da yake akwai sun yi a kai. Na'am, kuma zuwa anjima mun je mu buɗe phone lines. To yanzu so far ga episode 1, labarin ya fara kwantawa, duk da yake an gwada Najeriya kaɗan, zo Ghana. Mu koma Najeriya. Uwar Ahmed ita ta san dai bar garin, dai bar Najeriya, yana da macen da zai aura, kuma mace ce da yake tana kuma tana ji da ita. Mu duba wannan huska yasa a can gida Najeriya an san ga halin da ya yi, tafiyan da ya yi, har suna kuma kun ga communication su da ita so cool. Akwai lamarin soyayya, akwai lamarin ƙauna. So domin san Allah ke komi, amma ku mata ne, lokaci kaɗan hankali na iya fita daga kan wani abu ya koma kan wani abu. Let me start with you, Hajiya Ummu.
Well, sarauta, ai kaga tsakanin mace da namiji, wanga abu yana faruwa sau da yawa. In ka duba, na ce maka love at first sight. Wannan yana happen.
Ganin lokaci ɗaya kenan, harbi ɗaya ne aka yi.
Yes.
Wato.
Akwai alkawali la'alla tsakanin shi da wancan. Wan kuma da ya zo, ai shi yasa ya zama namiji, bai zama mace ba. In mace ne ba ki da hanya ki dubi wan, ki dubi wan. Amma namiji ne ya iya haɗa biyu duka rana ɗaya. Wannan ba kansu aka soma ba, kuma ba za a kare shi kansu ba. Ya yayi yana da kuɗin shi ma ya gama hudu at the same time yayi. Wannan karfin shi zai gwada. Namiji ne, yana da hanyar yayi. So in ya ga wan nan yana so, ya ga wancan kuma can yana so, it's up to him. Shi yasa aka ce mu mata kan mu walakanta kanmu mu bayar. In kin walakanta kanki, Yes, kin bayar da kanki a walakance ya same ki, ka gani lokacin nan in ya baki ya riga ya gama da ke.
Kai kaskantar da kanki.
Amma in kika yi, kika rika kiman ki, kika rika mutuncin ki, ga wannan in yana da karfin yin biyun duka, ya gama biyu duka. To wannan ma in wancan ta kama kanta, wannan ma ta kama kanta, wurin za ka kamar competition ya yi tight. Yanzu ya confuse, in dauki wannan ko in dauki wancan. Ka gani, in kuma la'alla in man ta meet ita wannan kuma, mu mata, especially iyayen mu wanda sun girma sun zauna da mutane da sauransu, tana da rura da wani experience, za ta yi ta gwada maka cikin matan nan wanga ya take, wancan kuma ga yanda take. To lokacin nan ya saura zabinka.
Amma kuma ba kasa guda suke ba.
Ba kasa, ai shi sa na ce she inda tana nan ta iya za ta gane, ta tantance mai wannan ga yanda take, wancan kuma ga yanda ta ya fito ga shi in yana so. Amma namiji in yanda yana so bai duban wannan duka.
Duka nan. Maryam Turare, kika ce, "Salamu alaikum wa rahmatullahi. Gaskiya kamata ta nuna mata wato Ita mahaifiyar Fatima kenan, ta nuna mata, ta nuna wa Fatima ubanta. Sai Lukman Abdulsalam, kace gaskiya fim ɗin nan yana da komai, wato ya nishadantar da mu har ma kuma da wa'azantarwa daga Najeriya a Funtuwa, Katsina State kenan. Sai Abubakar Shehu da kace, "Salamu alaikum, don Allah sarauta, ba yadda zan yi na ga episode 1 da 2, don ni kam an tsere min." Abubakar Shehu daga Bauchi, Najeriya. Okay, episode 2 ne na yamma alkawari, saboda ko Allah ya kai mu gobe ko ran Juma'a, gobe Laraba an kuma haskawa, akwai repeat. Asabar kuma an kuma episode 2 kenan, don saboda an haska episode 2 ɗin nan ƙarfe 5 gobe a nan agogon Ghana, wato ƙarfe 6 kenan agogon Najeriya. Yasa Abubakar Shehu daga Bauchi, Najeriya, kana da dama ka samu kallon episode 2. Ai ba wani tsere ma a kai ba, episode 1 ne kawai wuce. In ka kalli 2 kenan, ya ka gyara zama, ɗaura ɗamara saboda kallon episode 3, don ya yi very interesting. Mun ga don da aka ending, it's a cliffhanger, ya bar mutane in suspense, don baban an zo an gaya mai yanzu baban ya ce kai, dole fa ya kamata a nemi uban. Amma kamar yadda kuka faɗi ne, tunda dai Mummuni uncle ɗinta ne, kawunta ne kenan, ya tsaya mata komai.
Haka ne.
Amma akwai kuma wani bincike watakila na ganin a sani a asalinta.
Akwai wani Family history.
Ya, akwai wani family, akwai wani tarihi tare da family. It's possible.
Well, it's possible, amma ni na ganin kamar shi Gwadabi ko Ya yake sunan shi, akwai kamar yadda shi Rafanin yana da interest kan yariyar, shi ma yana da interest, so yanda zai iya hana wani saboda kanshi ya yi.
Gwadabe. Gwadabe yana da interest. It's possible.
Asha, namiji ne fa.
Ah, so
Kuma Rafaninta ya samu interest.
Rafani na da interest, to so
Shi ma ya yi.
Me zai hana Gwadabi ya yi interest?
Possible.
Yeah. Ai na bata shi dai sa ni in samu. Eh, so na bata saboda ni in samu.
Kuma ba zai bata side ga kawai bo.
Ya bata both.
Ya kuma koma nan ya bata side ga wurin wan kuma.
Duk dai komai
Just look like the good one.
One shi ya zama mutumin kirki a tsakani. Samu kuna kallon shirin Tattaunawar Fatake tare da ni da Hajiya Hummu da kuma Sayyada Zara, da yau muke duba ainihin Fatake episode 2 wanda aka haska ranar Lahadi kenan. Aka kuma maimaita jiya da safe ma an maimaita ɗazuma. Mun kalla full, sannan muka zo muka hau wannan shiri kamar yadda yake. Kuma kamar yadda muka yi kira, don Allah duk wanda ke neman advert da wasu abubuwa, mun ba da nambobi da za ku kira a ciki. Nan ba daɗewa ba mun buɗe phone line saboda muna son mu samu calls da yawa. Ma sakonninku da ke shigowa su ma muna karanto su, wanda kuke turowa kan WhatsApp, nambobin da na bayar, 0559030393, wato 0559030393, ko kuwa ku yi amfani da 0200110000. Nambobi guda biyun nan ku turo da sakonninku, insha Allahu wato mun karanta yadda ke. Abokan Shehu, ka tambaya kace, "Salamu alaikum sarauta, menene rafaninta nan?" Kaman yadda wato ka daga nan a nan muna maganan kawunta. Mu nan Ghana in haka in ka yi amfani da kace rafanin mutum, wato kana nufin kawu kenan. Shi yasa da fatan ka gane. Shi yasa dama ai dalilin da yasa aka yi shirin Fatake kenan. Kaga a Najeriya da kaji an shiga Najeriya, da kaji harshen kasan gashi nan, da an zo Ghana kuma kasan akwai bambanci. Mu ma nan Hausawa ne, nan Hausawa ne da yake an zo an haife mu da sauransu, shi yasa Hausar mu sai ta yi daidai ko muka cuɗanya Hausar da ainihin al'umma ko zamantakewa na wanda muka zo 'yan ƙasa wanda yake su 'yan ƙasa ne. Yasa kaga Hausar mu muke haɗawa, sa'ilin kaga mun kira wata kalma ma Turanci ne, amma mu we go with it kamar yadda Bature ke faɗa. Injiniya Gibson, kace, "Salamu alaikum, gaskiya ni dai ni ne shi dukansu zan aura su, zan aure su a rana ɗaya." Daga Injiniya Gibson from Abuja, Nigeria. Now an buɗe phone lines. Bari mu je mu ji, wato an buɗe phone lines 055903. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Ina gaida sarauta, ɗanka ne, yaronka ne, MD ke magana, MD.
Yes, MD, ya kake?
Ina da lafiya, ya wuce.
Bismillah, MD, muna jin ka.
Ina gaida ku duka da Umi da Khadija, ina gaida kowa da kowa.
Okay.
To, shirin da ya yi kyau sosai kuma yadda muke tafiya, alhamdulillah.
Okay.
Amma ni karin bayani nake son yi da waɗanda ke cewa da a rage advert.
Okay.
Kuma lamarin advert shi da shi ne series nake tafiya. Idan mu na ga muna yi ɗan wayenmu masu sana'an nan su mo su kawo advert ana bugawa. Don suna kawo advert nan, shi zai bari mu a ji daɗi ana ci da series.
Okay.
Without the advert nan, series bai tafiya. Isa ni a ba 'yan waye mu su yi hankuri.
Okay.
A kawo advert da yawa, ya so series ta ci gaba, ya so mu duka mu samu muna da kyau.
Okay.
Salamu alaikum, nawa kenan.
Mun gode, Ɗan Lami Lamozi, wanda muke cewa MD. Mun gode. 0559030393. Don Allah, kuna tsallake Najeriya, in za ku kira mu, kun iya ku yi amfani da ainihin ɗaya namban 0200110000. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Don Allah rage sautin akwatin talabishin. Me sunanka kuma daga ina kake kiran mu?
Ina kira daga Zaria a jihar Najeriya.
Zaria, Kaduna State kenan. Malam, ya sunanka?
Musa Lawal sunana.
Na'am, ma Musa, bismillah, muna sauraron ka.
To gaskiya fim ɗin yana burge mu kuma muna jiran rana ya zo mu kalla. To abin da zan yi magana a kai shine kamar mutanen da suke magana akan talla. Shi tallan yana yawa, duk da yake mun san.
Malam Musa, layinka ya drop. Amma in ka samu daman shigowa, insha Allah mun daga domin mu ji ra'ayinka. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina? Don Allah rage sautin akwatin talabishin. Don Allah duk wanda ya kira mu ya rage sautin akwatin talabishin saboda mu samu jin ainihin abin da yake na contribution. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Wani malamin ne kuma daga ina ake kira?
Ina kira daga Gombe, jihar. Alaikum salam.
Malam, da ka rage sautin akwatin talabishin ɗinka. Da Allah ku bari in yi wannan announcement. In har kuka soma kira da kun ga phone ya ring har aka ɗaga, to sai ka rage sautin akwatin talabishin, shi zai taimaka. Hello, wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina yake kira?
Ya hankuri, ni ne Hafsa.
Hafsa daga ina?
To, ina magana daga Faifai.
Ok, Malama Hafsa, muna jin ki.
Ya hankuri, da gaskiya firan Fatiman nan, yanda yake tafiyan nan, mun ta gani haka nan da yawa da dama.
Okay.
Saboda bai yiwa mutum mace kina cikin gida budurwa, sai saboda kin zama budurwan nan baki da walawa, ki yi fira da kowa cikin gida, kin matsu. Kowa na monitor mijinta saboda ka yi fira da ke saboda sha'awanki. Haka nan ne, ni ma na taba zama wannan gida da tanki. Haka nan fa sai ya ce, wallahi, kin ga wanga ta ce ma yar uwanta kamar duba mijinki da kyau, yarinyar ga yanda take nan, mijinki kar ya zo ya neme ta. Har ya zo ya kai ma wani da mu da shi, makwabtan mu da mu da shi muke abin ga muke jin daɗin juna, muka yi abinci, muka sa mai. Matar ki ta ce wa tun da dai mu muka ba shi abinci, Shi da kanshi ya wanke, ya kawo ma diyana.
bai kamata a ci ba.
Sai na ce, "Haba, ai mu da ke inda muke nan," wai a tun da dai mun ba shi abinci, mu da kanmu wanke kan shi saboda tsananin kishin diyana.
Okay.
Yasa haka nan no za a yi mata ta samu hankuri.
All right.
Ko ya ta yi yadda take nan, halittanta, kowa ya dame ta.
Sure.
Kowa yar uwayenta mata ma Sun yi mata kishin ta.
sun dame ta. Okay.
Mun gode. Mun gode da kira. A ci gaba da kallon mu, a cika contribute irin haka ana kara mu. Mun gode, mu ma muna da godiya matuka. 0559030393. Don Allah a rage sautin akwati. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina?
Ina magana daga Tamale.
Ya sunanki daga Tamale?
Sunana Jamila, ina magana daga Karaga.
Daga Karaga? Ok, muna jinki, yi magana Jamila.
Ina gaishe ku. Gaisuwa kawai.
Mun gode.
Fatar kuna lafiya.
Ya, kin duba fatake?
Eh, na duba, ya yi kyau.
Ok. Sai me da ki faɗi game da fatake?
To, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ba da sa'a.
Mun gode, mun gode.
A yi nasara.
Amin, amin, amin. Mun gode Jamila daga Karaga, Northern Region kenan. 0559030393, 0559030393 ko kuwa 0200110000. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Kuna iya turo da sakonninku kuma shi ma mun karanta. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Ya sunanka, daga ina kake kiran mu? Hello?
Muhammad ne daga Plateau State.
Daga ina? Plateau State.
Ina magana da Muhammad daga Plateau State.
Bismillah, Malam Muhammad. Bismillah.
To gaskiya wannan shirin naku ya yi kuma ya ba da sha'awa.
Okay.
Kamar yadda ita Hajiya ta yi magana.
Okay.
Akan shi wannan reception
ɗin. Okay.
Gaskiya ya kamata ku gyara wannan wurin because a nuna matsayinsa na ɗan mai kuɗi ba ne.
Okay.
Nan wurin gaskiya an samu disappointment. Ya kamata shi ma ya ji something.
Okay.
At least shi wanda yake so ya takara da shi ya san cewa yana magana da ɗan mai kuɗin ƙasan ne. Shi bako ne.
Okay.
To ba ka fahimce ni ba.
Na, muna fahimta.
Yawwa, to ya kamata shi wannan reception ɗin.
Okay. Jarmai kenan.
Cewa shi ma ubansa mai kuɗi ne.
Okay.
Kuma ya kamata shi wannan da ya zo bako ne, a garin su ya zo ya same shi.
Okay.
To ya kamata shi ma ya samu ɗan wani dama akan shi bakon. Ba wai bakon samu dama kan shi Nuna masa kamar irin shi ba komai ba ne.
ya zo ya ci galaba a kansa. Okay, okay. Mun gode, mun gode da wannan ra'ayi da ka yi, kusan kaman ra'ayin Ummu kenan. Zai ajiye mu yau dai da Zara ba. 0559030393. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. 0559030393. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. 0559030393, ko kuwa 233. Okay, hello, salamu alaikum.
Hello.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
To, na rage.
Me sunanka kuma daga ina ake kira?
Sunana Ahmadu Rufai, ina kira daga Accra.
Ahmad Rufai daga Accra. Bismillah, Malam Ahmad.
To, masha Allah, mun ji daɗin wannan shiri naku. Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya kara hikima da basira.
Amin, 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 amin.
Amma ni shawara da muke bayarwa game da zancen shi wannan mai duban hotel ɗin nan.
Receptionist, na'am.
Yawwa, kaga wannan lamban nan da ya tambaya, yana da right ya tambaya. Don saboda ka san mutum in ya zo hotel, yakan iya ya sake hotel.
Ya sake ɗaki.
Sai ya ce ma wannan ɗakin baya da kyau, amma nan sake. Ko ma'aikatan kuma ana sake su.
Okay.
To watakila lokacin da wannan zai sake wannan ɗakin, ya dace kuma shi wannan samarin, shi ma ranar ba ranar aiki
aikin shi ba ne, na'am.
To kaga dole ne in ya zo karban shafi, dole a tambaye shi a ce numban abin nan.
Numban ɗaki, gaskiya ne.
To, mun gode.
Mun gode Ahmed Rufai daga Accra, da kai ma ka kira 0559030393. Ga nambobin kun iya kira. Na ga kusan yau kamar ana ra'ayi da matan nan, anyway mun gani. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
Wa ke magana, me sunanka? Isa Muhammad, daga ina? Daga ina kake kira? Don Allah, kamar yadda muka faɗi, har yanzu wasu suka kira su bar suna sauraren kansu. Hello, salamu alaikum. Hello.
Hello.
Hello, wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Hello, salamu alaikum. Sunana Haruna daga Tema.
Ok, Haruna daga Tema. Bismillah.
Daga Tema.
Muna jin ka, yi magana.
To, gaskiya ne. Program nan dai mun fara muna duba, yana da kyau kwarai, yana da muhimmanci. Amma akwai wani advert da ake yi da mutumin nan ke cewa madadin Aboabo. Shi dan Najeriya nan shi na ce wai Aboba. To a duba mai gyara wurin nan.
To shi kenan.
Abobo. Abobo, A duba mai gyara kwarai.
Mun gode. Mun gode, thank you.
Aboabo.
Aboabo, na mun gode.
Ya ce Abobo, kila shi wani kuma ya nufanci wani wuri.
Wani waje daban, Yes, thank you.
Insha Allah. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na san suna kallo, in akwai gyara su ma sai su duba su yi, ba Abobo ba ne, Aboabo Kumasi. Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina kike kira?
Ya hankuri, ina magana daga Kumasi.
Ya sunanki?
Ya hankuri, sunana Lantana, wanda aka fi sani da Mama Lanto daga Kumasi Yalwa.
Mama Lanta, bismillah Mama Lanta.
Muna kallon shi wanga sinin Fatake ne.
Okay.
To, ina muku gaisuwa, sannunku da kokari.
Mun gode.
Sannunku da kokari, sannunku da aiki.
Mun gode.
Sannunku dai ne.
Mun gode, mun gode. Ta kira ne ta jinjina mana wai an yi kokari, haka yake, ku rika pushing mu, ku rika kawo advert. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. 0559. Hello, salamu alaikum. 0559030. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Ai ke magana daga Kumasi Aboabo number 1.
Ok, Malama Ai daga Kumasi Aboabo number 1. Bismillah.
Ya hankuri, filmin Fataken nan. Ai ke magana, Kumasi Aboabo number 1.
Muna jin ki. Ai, kina sauraren kanki cikin television. Shi yasa kina sauraren kanki cikin television. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Ai, kuka kira ku rika, sai ku rage sautin TV, sai mu yi magana da ku direct. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina ke kiran mu?
Ina magana da, Salamu alaikum.
Muna sauraren ka, kai ke sauraren kanka a television, shi yasa kake jin abin na delay.
Ina magana da Ibrahim.
Ibrahim daga ina?
Ibrahim Muhammad daga jihar Plateau.
Ok, Malam Ibrahim Muhammad, Plateau State, muna sauraren ka.
To, a gaskiya wannan shirin ba abin da zan ce sai in ce gaskiya shirin na ya kyau. Daga jihar Plateau.
Yi magana, muna sauraren ka.
Gaskiya dama abin da ya sa na kira.
Ka kira ne ka gaya mana shiri ya yi kyau, amma in kuka kira ku rage sautin akwatin talabijin. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina ake kira? Nigerian calls, network na ba su problem. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ina magana from Kasoa.
Ya sunanki? Ya sunanki?
Hello, salamu alaikum.
Ya sunanki daga Kasoa?
Sunana Zuwaira daga Kasoa.
Zuwaira ko?
Eh.
Bismillah Malama Zuwaira, muna sauraren ki.
Hello?
Muna sauraren ki, yi magana.
Yi hankuri, program Fatake ke ga ko?
Shine, shi kike kallo live.
Ina gaida kai da guest ɗinka.
Okay.
Co-host ne, ba guest bane, ba baki bane. Tare muke programin yau.
Okay. To, muna gaida su.
Okay.
Sannun ku da kokari.
Mun gode.
Ni ma magana guda nake da shi cikin episode na biyun nan.
Okay.
An gwada wata tana sefe gashi, kuma babban mace. Wurin nan, wurin kuma ina ga akwai gyara kadan.
Shine kaman me?
Shi sa, amma program dai.
Shine kaman ban understand ba, gyara da kike ganin, kin ce babban mace ne.
An gwada wata da mijin ya shigo, ta cire gashin ta duka tana sefe, ta ce za ta tai kitso. Sa wurin nan kamar akwai, yayi kaman wurin shi na nan kamar akwai matsala kadan.
Okay, okay, ra'ayinki kenan, mun gode.
Program dai alhamdulillah yayi kyau.
Thank you so much, mun gode ra'ayi. Thank you.
Allah ya bar mu.
Zuwaira daga kasuwa, ra'ayi riga kowa da irin tasa. Maybe directors da su wane ne sun suka zo nan sun iya su ba da reason why da suke ganin a yi haka nan ko kuma akasin haka. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kiran mu?
Malam Agogo ne daga Kumasi.
Malam Agogo.
Ya kuke?
Bismillah, muna jin ka.
Daga Kumasi.
Kana sauraren kanka, kana kusa da TV, TV kuma na on. In TV na on, kai dai kashe volume sai mu yi magana. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana kuma daga ina kake kira? The same problem muke face. Yasa in ka ce bari ka ji kanka, ga ka ka kira an daga, haka da ka face. Wa alaikum salam, wa ke magana?
Tanimu ne daga Kuku.
Karimu daga Kokompe.
Eh, gaskiya. Hello?
Hello?
Eh, ina jin ka.
Mu ma muna jin ka, yi magana Karimu.
Tanimu ne daga Kuku.
Daga ina?
Tanimu, Tanimu, Tanimu.
Tanimu.
Daga Kuku.
Ba mu jin ka da kyau Tanimu, amma yi magana, yi maganan ka. Faɗi abin da za kake son faɗi. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna sauraron ka. Ya sunanka kuma daga ina kake kira?
Ina kiran ku daga Gombe, Najeriya, Northern Nigeria.
Okay, malam, ya sunanka?
Sunana Ɗan Umar MT.
Bismillah.
Ni gyaran da zan yi shine ita uwar yarinya.
Okay.
Da ya kamata ku nemi kalanta. Amma ita uwar yarinyar ta yi baƙa ƙirin.
Okay.
Ita kuma yarinyar ta yi fara sosai. Sannan kuma da yawa, da yawa fim ɗin Hausa Fulani kan irin wannan abu.
Ka ce me?
Mun gane? Na ce yawanci Hausa fim sai ka ga an ɗauko yarinya uwar daban, yarinyar daban. Bugu da ƙari a ɗauko uban daban.
Okay.
Yarinyar daban.
Okay.
Ya kamata a dinga ɗauko irin kamar uwa ta yi kalan ubanta ko uban.
Malam da ka kira daga Gombe, to a fim ɗin ka ga mahaifin yariyar? Shine abin da ya kamata mu so mu tambaya. Hello, salamu alaikum.
Hello.
Wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina?
Kubra ke magana daga Techiman.
Malama Kubra, bismillah.
Ina son yi magana kan maganan da sisters na suka yi, kaman guy nan bai fit baban nan ba.
Ei.
Yanda aka gwada baban nan lokacin da ya ce zo neman diyan ma, sai ban san ɗan shi kenan ba.
Okay.
Sai ina tsammanin wani daban yake nema ma auren. Na biyu kuma, batun tambayan key nan da ya yi nan. Yanda ya tambaya wani ɗaki, kamar da kishi ma ya yi tambayan shi.
Oh, okay, ke ma haka kika gani.
Eh, haka ni na fahimta.
Okay. Okay. To, mun gode, mun gode daga Techiman, mun gode da wannan ke ma abin da kika faɗi. Ke ma observations, ka movie kenan, ka ga wani abu da kila kai. Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa ke magana kuma daga ina?
Malam Muhammad ne daga nan Kaduna, Najeriya.
Malam Muhammad daga Kaduna, bismillah.
Yau na ce daman shirin nan gaskiya yana daɗi, muna kallon shi, amma dai
Fatima ne a matsayinta da take bearing ɗin musulma, ya kamata a ce tana ɗan sa mayafi, tana rufe jikinta dai.
Okay.
Kawai shine shawaran da zan ba da.
Okay, mun gode, mun gode da ra'ayi daga ko, mun gode. 0559030393. Dama haka muke so mu ji ra'ayoyi daban-daban. Kila in muka samu director ko producer sun mana. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, wa ke magana kuma daga ina?
Na'am, Abdulwahid ke magana daga Koforidua.
Malam Abdulwahid, bismillah.
Na'am, abin da nake so in faɗa ne game da shirin, dukka zan faɗa dai an riga an faɗa.
Okay.
Musamman co-host ɗinka, Allah ya sa sun faɗa. Hajiya
Ummu. Da Saida Zara, na'am.
Gaskiya, na'am. Sun yi ƙoƙari sosai wallahi tallahi. Da na so ma ce su ma suna cikin production ɗin.
Okay.
Su ƙara taimakawa.
Okay.
Amma dai gaskiya yi dai shirin yayi.
Mun gode.
Sannan kuma na biyu yake son faɗa ne game da shi Sadiq da shi yaron.
Okay.
Shi ɗan Ghana.
Eh, Jarmai.
Tabbas dai ba ja inda za a faɗa dai. An san dai Sadiq ya ci nasara.
Okay.
Da haƙurin da fahimtar shi kamar kura yake.
Haka ne.
Shi kuma wancan kun ga dai alamun dai ba ɗan wannan, bai da ɗan natsuwa haka. Ina tabbas dai, amma ina son ƙara gaishe da su anti na su biyun nan, gaskiya sun yi ƙoƙari.
Sun yi ƙoƙari.
Gaskiya sun faɗa duka.
To shi kenan, dama dalilin wannan shiri kenan, tattaunawar fatake.
Na'am.
Mun gode, mun gode malam daga
Na'am, tun da
Mun gode malam daga ainihin Koforidua da ra'ayin da kai ma ka faɗi. Mun ɗau few more callers sai mu komo cikin gida, mu zo mu conclude, mu ci gaba da. Hello, salamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Kana magana da Sani Ilyasu daga Bauchi. Ni ma dai shawarar da zan bayar akan wannan yarinyar nan ne da za ta sa hijabi.
Wace yariya? Awa, line shi ya drop anyway. Line shi ya drop. 0559. Za mu ɗau two more callers. Okay, wai mu ɗau three more callers sai mu ko. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina? Wa alaikum salam.
Sunana Isiyaku David daga Najeriya, Jigawa, Hadejia.
To, Malam Isaku, bismillah.
Yawwa. Na'am, ina maku fata alheri. Wannan shirin yanzu na ga ana yin sa.
Okay.
Ina maku fata alheri.
Okay. Mun gode, mun gode Malam Isaku daga Jigawa, Hadejia, Nigeria. Bari mu gani ko mun samu two more callers sai mu koma. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke, na'am, wa ke magana?
Danlami ne, dan MB na komo kuma na biyu.
Eh, MB, ka samu shigowa, bismillah.
To, ni tambaya nake so yi na kan wurin kan da, ya sunan shi, reception na jarumi ko ya sunan shi?
Jarmai, Jarmai.
Jarmai. Don yadda aka tambaye shi batun king ne, ban sani ba ko shi da aka gane sun yi, ya ga wani alama batun yana neman Fati. Don yadda ya react kamar sun taba haɗuwa ko ya taba gan shi da Fati.
Cikin episode 1 sun haɗu ƙofar gida, sannan kuma ya yi mafalki da shi.
Oh, okay. Oh, okay. Don ba samu na duba episode 1 na ba, maybe ko sai episode 1 na shida ya wani abu ya afku tsakanin guy nan da Fatima.
To shi kenan. Insha Allah, na san mu duka an zo ana repeat duka, mun samu rana da duka za mu buga duka.
Okay.
Mun gode, mun gode MB. Bari mu ɗau callers, wani ɗau callers biyu cikin 2 minutes, ya so sai mu komo cikin gida. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Wa ke magana?
Hello.
Na'am.
Babbar Muhammadu ne daga Zugu, Benin Republic.
Daga Benin Republic, daga Zugu.
Eh, Zugu, garin Zugu.
Muna jin ka.
Alaikum salam. Muhammadu ne daga Benin Republic, Zugu.
Okay. Line bai, bari mu gani ko mun samu final caller. Okay, wai mu sauki final caller, inji director na, sai mu komo cikin gida. Wasu messages sun zo, mun karanto su.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ke ce final caller mu, me sunanki kuma daga ina kike kira?
Eh?
Ke ce final caller, menene sunanki? Na ji final caller bata ji mu ba, ta sha kwana. Okay. Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Ina jin calls da za mu yi, calls da za mu yi dokiya kenan. Bara mu zo mu karanta wasu messages, sai mu komo, mu zo mu continue. Wannan ya ce, "Salamu alaikum, muna jin daɗin wannan shiri daga Filin Sukuwa Jos." Sai wannan ya ce, "Salamu alaikum, sunana Umar M Target daga Najeriya, Kaduna. Gaskiya na matukar son wannan fim mai suna Fatake, saboda wannan fim naku akwai ƙarin basira a kan shi. Amma na ce don Allah a cikin wannan fim ɗin ko zan iya sanin a kowace ƙasa mutum nawa ne aka ɗauka ake yin wannan series fim na mai suna Fatake? Ina gaida Malam Salihu da Ummi da Zara da kuke gudanar da wannan tattaunawa da kuke yi." To wannan tambaya da kai, kowace ƙasa in aka je, al'umman da ke wannan ƙasan, jaruman da ke wannan ƙasan su ake amfani da su. In Nijar aka je, 'yan Nijar aka yi amfani da su, sai dai wanda jarumin da kila tafiya ya kama shi ko jaruman da tafiya ya kama ta a labarin dole ta je wata ƙasa, to sai ta je ta haɗu da 'yan can su yi characters ɗin can. Amma kowane ƙasa an yi amfani da characters ɗin wannan ƙasan ne. Sai wannan sako ne ce, "Salamu alaikum, Jiye Usman daga Libya. Ina fatan na ga Fatima a cikin fina-finan Kannywood a gaba insha Allah." Ok, fata na alheri ne. Sai wani ce, "Fata alheri ga wannan tasha mai albarka, Umar Hamza daga Najeriya." Sai wani ce, "Salamu alaikum, gaskiya muna jin daɗin shirin Fatake sosai da sosai, daga Abdallah AS Katsina." Sai wannan sako ya ce, "Barkanku da warhaka, sunana Zil Midad daga unguwar Rimi a Kaduna, Najeriya. Gaskiya wannan abun da kuka yi is a very nice idea. Allah ya ƙara basira, ku tashi lafiya." Sai wannan kuma ya ce, "Sunana Mubarak daga Potiskum, wato Najeriya kenan, ina muku fatan alheri, a tashi lafiya." Sai kuma wannan sako da ke cewa, "Gaskiya muna jin daɗin shirin Fatake, amma me yasa Fatima ba ta saka mayafi ko kuma hijab a matsayinta na musulma? Saboda wannan shirin ana kallon sa duk duniya. Na gode, Abba Gambo Rikadawa." Ok, Rikadawa daga Kano, Najeriya. Ok, wannan tambaya da kai na san an yi jawabi a kai. Wannan ce, "Salamu alaikum Gaskiya Plus, ina jin daɗin kallon shirin Fatake kuma yana nishadantar da mu. Allah ya taimaka. Muhammad daga Kaduna, Najeriya. Sannunku da kokari. A gaskiya matsayin baban Jarmai na ɗan kasuwa babba, ya kamata a ce shi ne manager na hotel ba receptionist ba." Ok, maganar Jarmai kenan ake yi. Wanda ya kamata a ce manager ne ba receptionist ba. A san mu. Sai wannan ya ce, "I'm watching it live from Filin Sukuwa Jos, Nigeria. I love the movie. Fatima da Ahmed, muna son mu ga yadda za su yi a gaba. I can't wait for Sunday." Insha Allah, Sunday is just around the corner cikin ikon Allah. Wanda ya ce, "Salamu alaikum Gaskiya TV, Allah ya saka muku da alkhairi, muna jin daɗin shirin ku, masha Allah. Muhammad Bello daga Ghana." Sai wani kuma ce, "Sannunku da kokari Sister Hummu tare da Sister Zara, daga Sister Lantana daga Yalwa Kumashi." Sai wani sako da ya ce, "Salamu alaikum, kuna tare da Jafar Dauda daga ƙasar Libya, birnin Tripoli." Ka ce gaskiya mun ji daɗin wannan, muna jin daɗin kallon ku. Sai kuma wannan sako da ya ce, "Allah ya ƙara ɗaukaka. Please, menene lokacin da ake nuna Fatake, rana da lokaci please?" Ok, na faɗa muku, ranar Lahadi ne karfe 8 agogon Ghana, karfe 9 agogon Najeriya. A kuma maimaita wannan ranar Lahadin karfe 11:30 na dare agogon Ghana, wato 12 kenan da rabi can agogon Najeriya. Wallahi tallahi, wannan irin rantsuwa, kuna ba wa Hausawa world class television programming. Ok, kace wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Ina son Gaskiya TV da duk shirinku domin kuna ba mu Hausawa world class television programming. Amma yaushe za ku fara musabaka? Ok, muna jira, insha Allah musabaka is just around the corner. Kun ga muna tallace-tallacen shi. Haka ma ya yi Fatake yanzu aka fara, Allah ya ba da sa'a. Ban karanta wasu sakonni biyu sai mu komo cikin gida. Wani ce, "Masha Allah, shirye-shiryenku suna ƙawatar da mu, especially Fatake mai dogon zango, yana kyau kuma yana da ma'ana. Allah ya ƙara ɗaukaka. A gaishe min da Sadiq Sani Sadiq from Khadi Adam." Sadiq, na san yana kallon mu kai tsaye. Jarumina, to ga gaisuwa Daga Khadi Adam. Sai wannan ya ce, "Salamu alaikum, ina magana daga Kano, Najeriya. Gaskiya abin yayi, sai dai son barka ashe ba iya Kano ba, son barka ashe ba iya Kano ba ne Hausawa." Ai Allah, mun shiga uku. Anyway, bara mu komo cikin gida. San kaman yau kun ci argument da muka yi duka kuma kuka da Umu da Zara duka suna gani kamar argument. Wai, ga message wani. Wai Jarumai da ya kamata a ce shine manager.
To be honest, kuɗi bai boyuwa jikin mutum. Kuɗi bai boyuwa jikin mutum.
Ni farko ma da na gan Jarumai, na mai driver ne ma na baban.
You see?
Na mai driver baban.
Ɗan shi ne. Wani magana kenan kuke yi? Ya kuke zubar da character mutum haka?
No.
Okay, Is Muhammad Yaya kace, "Salamu alaikum Gaskiya Plus, ina jin daɗin kallon shirin Fatake." Mun gode, Muhammad Yaya daga Kaduna, Nigeria, Facebook kenan. Sai Amira Bashir Adam kace, "Wow, keep the good work Gaskiya Plus, can't wait for the next episode. Allah ya ƙara fasaha, ku tashi lafiya," daga Kaduna State. Amira Bashir Adam, mun gode. Abubakar Shehu kace, "Salamu alaikum sarauta, na ga tallan fim ɗin Fatake, ashe a Ghana akwai waɗanda suka iya fim haka ne? Allah ya ƙara basira." Abubakar Shehu Bauchi. Dama ne kawai ba ku gani ba, amma kun ga Fatake ya ba da wannan opportunity. Akwai jarumai nan da ko ina, ko ina an iya je a taka rawa, an iya je a ko ina. Muhammad Ismail ka ce fim ba easy ba ne o. Muhammad Accra Shaman ka ce fim ba easy ba ne. Mun gode. Sai Mamman Almustafa, fata alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka Gaskiya Plus. Mun gode matuka. Nan bari mu komo cikin gida mu wrap up baki ɗaya. Umu. Ya easy. Kusan kamar yau kun ci gasa o. Na ga duk abubuwan da kuka faɗi, people are in sync with you.
Mun san mun ci.
Yasa Jarumai attack da kuka yi ma Jarumai.
He deserves it.
Hey.
Baban shi ya fi baban nan ji.
Next time, zai zo, ya zo Like, better.
Idan Sarauta, ka ga ba.
ya je come back.
Excuse my language.
Hey.
Mutum duka ya fito ga yanda za ka tsaftace kanka, ka present kanka.
present
Kama a kawo maka, me suna abinci, wai tubani ne ko menene? A kawo maka ba mai, ba soyayyen albasa ciki, ba komai.
Ba tankwa.
Kamar ɗan wake ba mai.
Sai ga ya zama raw.
Bai yi.
Zara.
Bai wucewa.
Ina yau Jarumai kuka yi ma kaca-kaca haka kan tattaunawar
Baban shi ya ji ya ba shi ya bari ya
Baban da kanshi ya advise kanshi. Domin ai ko shi ma yana ganin yanda dan shi Exactly.
ya kamata a ga ɗan shi, A gan shi in
Yasa yanzu da muke maganan ga, shi da kanshi ya gan kaman bai good work as a father ba. Domin ya kamaci duk da dai ya kai shi school, ya kai
Babban mu babba ne, yaro ya yi decide abin da zai sa.
Eh, ya yi decide, amma yana fito ga yarantaka ne ai.
Ba ce kar ka decide ma kanka ba, amma to be honest, the way he looks, ya zo gidanka neman mata, sai wani ya zo like you, okay, yanda kake zaune kai person ga, wani ya zo irin haka, tsakaninka da Allah, wa za ka ba kujera? Tsakanin mutane biyu, ba a raina mutum. Yes, wani yana disguise Haka nan ne, amma yana da kyau, kaga tsafta a ko ina yana da kyau.
kanshi. Eh, ba ki ɗaukan appearance. No, ba zancen tsafta daban. Ba wai ke dai kawai, in dai he doesn't look presentable.
You don't get the looks. The looks.
Kalan shi ma kawai.
Hajiya.
Shi yayi kyau.
Ni kaga da take maganar kalan wani. Ya san gidan ga.
It's not about the, like, complexion.
Complexion.
No, no, no. Wani na nan baki ne. She's black.
Yes,
but in ka duba, kaga the color is rich.
Yes.
You understand? Ba irin black, black.
Umu.
No, ba irin black faded ɗin nan ba.
Yes.
Faded black.
Faded black. And we have faded white. Just like we have fake and
Wani ya kira. Ya wasu tambayoyi, ku ne yan Ghana.
Okay.
Farko ya yi magana wai Fatima. Wai ya kamata, yes.
He's right.
Yes.
And at the same time, he's not. Abin da zan iya ce cikin wannan shine, in ka zo, in ka duba ƙasashe uku ne, muna da culture.
Fantastic.
Muna da addini. Addininmu ya gwada muna cewa mace Ta yi, ba hijabi as in this ba.
ta sa hijabi.
Ana gwada ta cover, ta kare mutuncinta, like, cover kanta. Ni per se, I don't see any, like, anything wrong.
No, Yeah.
Don na ga tana saye da kananan mayafayyan nan. Ba matan aure ba ne, balle ta sa, in ji wani wai ta sa 6 years.
No.
Girls mu haka suke faɗi. So to me nan, okay.
So a nan wanda ya kira, A wannan wanda ya kira, kila bai san harakan film ba.
Ghana ba.
A, bai san harakan film ba.
Oh, okay.
So ai film shi yana portray, kamar for example, in kun duba Fatake, kasashe uku ne. Kowane kasa da yadda culture su yake.
Haka ne. Kaman film ne, ka duba film wai an ce matan mutum ta suma ko tana da ciki. Ya kasa, sorry na, ina suke? No, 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 it doesn't sound.
Yes,
in matanka ne, Haka za ka yi.
haka za ka yi. So
there is a lie there. Akwai karya.
Shi yasa movie shi abu ne da yake ana son a fito da shi.
Ana son a fito da character mutum da komi.
Bari in baki final Say ki ke ma, za mu wrap up. Yanzu episode 3 on Sunday. Menene abin da kike son masu kallo? Me za ki gaya musu? Na ga kowa ya zo.
Ai ko ni ma ina kwadai. Ina bukata a ce ma ko yanzu yanzu ga ma Sunday ya kai.
Yes.
Yasa abin da zan faɗi muku viewers shine ku yi kokari. In dai kuna son more time. Wannan series ga mu iya mu cire muku as many times as you want, kaman kowane lokaci cikin bakwai guda. Amma yana fito ga sponsorship. Muna bukatan sponsors da za su sai muna time. Domin na ga mutane da yawa suna cewa wai lokacin da ake cire da series ya yi kadan. Amma kuma mu da kanmu ma muna marmari mu samu mu duba duka, ko da ma mun samu mu duba series nan duka ma as in Cikin movie ma, da mun amince, amma time nan ne.
gaba ɗaya lokaci ɗaya.
Time kuma yana fito ga sponsors ne. Yasa su yi kokari su zo su sponsor show nan, su sai muna time.
That's it.
Su yi hakuri, su sai muna time.
Malama Hajiya, ga su Aisha from Nigeria ta ce, "I really appreciate and I love the movie Fatake. I can't wait to see the next episode. Fatan alheri Allah. My regards to Ummi and Zara." Da kun samu fans. Aji fans yin yana mai magana ki na karshe.
Well, alhamdulillah da wannan dama da kuma Gaskiya TV da ya kawo mana wani abu so beautiful irin haka. Amma ka sani dukkanin wanda zai sa kuɗin shi ya yi irin wani abu mai kyau da kai ma za ka yi kwaɗayin cewa ka duba shi har karshe, shi ma akwai abin da yake bukata. Shi ne ba za mu ce kawai ku kawo mana kuɗi ko ku donate mana kuɗi ba, amma in ji wani wai sometimes nan ka kawo ne, she ya kai kuma ka karbi.
That's it.
She ya ɗaukaka, ya kara ɗaukaka abin da ake yi. So na ce ku zo da advert ku, sannan kuma ku zo da ba lalle ko me kake sayarwa, ko kai ko pure water ne In dai kika kaman abin da sarauta, ka san zango mu abin da bamu da shi kenan.
gawayi ne ma.
Ka duba kaman
You have 1 minute.
Aikin arna yana ci gaba saboda suna da time advertising abin da suke da shi, amma mu ba mu yi. So at the end of the day, everything that ya zamanto mu namu, an package, an gyara, an koma ana sayar mana, kuma ana advertise, kuma la'alla mun no kuma ke advertise abin.
Now, mun gode Hajiya Humu Abari da kuma Sayyida Zara Fofana Sise.
so it's
Mun gode matuka da kuka samu, muka zo mu duka yau muka gabatar da wannan shiri. Amma an maimaita wannan shiri na tattaunawar Fatake a ranar Juma'a, in Allah ya kai mu, da karfe 11 na dare kenan, wanda yake 12 na Najeriya. Sai kuma ran Asabar da karfe 2 na rana, wato karfe 3 kenan na yamma a Najeriya. Sai kuma ranar Lahadi da safe karfe 8, da daddare kuma karfe 8 sai mu kawo muku episode 3. Shi yasa ku kasance tare. Amma kamar yadda muka faɗi, nambobinmu da suke for now su za mu bayar. Duk wani wanda ke so ya kira kai ya nemi saka talla, yana neman wani details da wasu abubuwa, yanzu ba mu sake namba ba, amma nambobin da kuka sani da kuke amfani da muke amfani da shi, in kuka kira an daga, sai ka ce kana neman a ma bayani game da zancen talla a cikin shirin Fatake. To in kai wannan, insha Allah an yi duk wani maka bayanin da ya kamata a yi, a gwada ma abun da ya kamata da ka'idojin da ya kamata ka cika, saboda kai ma hajarka a saka akan wannan shiri da yake yanzu is the rave of the moment, ya ɗau Wato ya ɗau gaba ɗayan ka duba Kannywood da nan mu ma Ghallywood, mu ma Ghana kenan, duka ko ina ka je Niger su ma, insha Allah. Sannan muna godiya da duka wanda suka ba da gudunmuwa muka iya gabatar da wannan shiri, musamman ma director mu Muhammad AFB, da kuma executive producer mu wanda shine komi supporting da ya bamu, wato Zakariya Abubakar, wanda muke cewa GM, sai kuma wanda yake ya kula mana da ainihin cameras, wato gaba ɗaya, Ridwan, muna godiya. Sai kuma wanda ya muna aikin graphics, wato shi dai dole ne mu yaba mai, Malam Shams, wato Shams kenan, Shamsuddin, ya taimaka matuƙa. Sannan mu da muka yi gabatarwa na wannan shiri na Tattaunawar Fatake, wato a madadin su, wato Sayyada Zara da kuma Hajiya Ummu, ni Salu Shu'aibu Sarauta da yake mun yi wannan gabatarwa na Tattaunawar Fatake nike cewa sai mako mai zuwa ranar Talata da ƙarfe 8 za mu sake saduwa. Kan sannan nike cewa a kwana lafiya. Salamu alaikum.